Da zai yanta a wannan wata na Ramadana. Kurakuranmu Allah ya yafe mana, magabatanmu Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya su a cikin aljanna tare da mu. A bayan haka, kafin mu yi karatun da za mu yi, ina son ɗan yi ɗan wani guntun magana akan malama. Jiya da daddare na yi baƙi a gidana. A cikin taɗin da na ji baƙin nan suna yi, akwai taɗin malama, yanayin yadda malama take da'awa. Ina isowa nan gurin kuma daga can na ji muryar malama. Na ce to wai an ce ɗan halal kaki an bato kenan. Allah ya saka mata da alkhairi, na san kun amfana da abubuwan da take yi. Yawa, sa'annan kuma abin da zan faɗa na gaba shine na ga wani bidiyo da malama take yin magana akan mijinta. Na ji daɗin yadda ta yi magana akan mijinta sosai sosai. Watan idan kana zama da mutum, yana da kyau ka yi iyakan ƙoƙarinka duk yadda za ka faɗa alherin shi ka faɗa. Saboda waton idan mutum mijinki ne, ai namiji shi yake saman mace ko? To in dai bai yi daraja ba, wallahi ke ma ba za ki yi daraja ba, saboda a jikin darajar shi kika ɗofanu kika samu daraja. So wannan abun koyi ne sosai, yana da kyau mutane suna yaba mazansu, mazan kuma su ma suna yaba matansu, zai sa alheri ya yiwu. Yawan abin da ake faɗa, an yi magana akan gawa ma annabi ya ce ya tabbata. Haka da aka sake magana na wani na rashin alkhairi akan wata gawa ya ce ya tabbata. So yana da kyau muna faɗan alkhairan mazanmu, yana sa su ƙarasa, su ƙara su daɗa zama masu alkhairan. Allah ya zauna da su lafiya, ya sa albarka a zamantakewansu, ya musu tukwici da aljanna. Sannan kuma ina gani a mutanen da suke Najeriya hala, ban san wanda ya kai surkuwa na son malama ba. Idan tana maganan malama, da ka ɗauka tana magana akan wata annabiya ne. Allah ya saka mata da alkhairi ita ma. Yawa, sai tsokaci na gaba da zan yi shine, na ji ina jin karatun ana ta kan magana akan rufe jiki, saka gyale da sauransu. Abin da zan ba mu shawari akai shine, do Allah, duk abin da ka san idan ka fara shi yanzu a gaba dole sai ka daina, to ka daina tun da wuri. Idan na ga yara sun tara gashi haka a kansu, nakan ce amma nan gaba dai da ka daina yin wannan tara gashin, kawai ta ya ƙara shekarun ce, to alamun hankali shine ka yi da wuri. Mun gane? Duk abin da a gaba za ka yi shi, to alamun hankali ne ka yi da wuri. Kuma ko da abin ba na addini ba ne, abin rayuwa ne. Misali, a gaba da ka yi aure, to kawai ka kai na yin aure ka yi da wuri. A gaba da ka gina gida, kana ɗan guntu-guntun kuɗi, to ka yi da wuri, kar ka yi latti. Kar mutane su bari suna yin latti a rayuwa, kuskure ne. Wata rana, dala ɗan rage surutu. Annabi Musa zai je ganawa da Allah da mutanensa, ya ebi mutane da su tafi. Sai Allah ya ce, sai ya zamto shi ya yi sauri ya riga su isowa. Da ya yi sauri, ya ta sauri, ya ta sauri, ya riga isowa gurin Allah, sai gurin ganawan, sai Allah ya tambaye shi. Kun san me ya ce masa? Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Irin menene yasa kai sauri, kake ta sauri, kai gaggawa ka bar mutanen kan ka rabu da su? Ina mutanen suke? Ya aka kai ka riga su, ina mutanen kan? Ai dai to tare ne ko? To ya riga su isowa, me ya faru? Ya ce hum ula'i ala asari. Su mutane nan, wannan wanda dan to da su din suna tuwa, su ma suna hanya, suna bayana, suna zuwa, suna kan hanyar su na zuwa. Ya ce wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Kawai ni na yi gaggawa ne na to gurinka da wuri saboda ina son ka yarda da ni. Wallahi, wallahi duk wanda ya rabu da hidiman ya yi gaggawa a hidiman Ubangiji, wataran zai yi lattin da zai mutu a aikin lattin. Akwai wanda suna zina, akwai wanda suna sata, akwai wanda suna yawon bokaye, suna sa lokacin tuba ne, har lokacin tuban da su kasa gaggawan yi, sai ya zamto sun mutu a wannan aikin. Don haka kada wata ta sa gyale ta fita, ina ce za ta nuna jiki ne. To jiki dai na mace ko jikin namiji da ba kallonsa za a yi ba, jiki dai na mace, wallahi duk yanda da ki nuna jikinki, kin san akwai shekarun da in an ce ki sa gyalen ma da ki ji rufin asirinki, ki sa hijabi ne. Bayan Allah, a sa da wuri, a sa da wuri.
A cikin gidan bikin da zaki je ki buɗe jikinkin, akwai matan da mayu ne, wasu suna tsafi da ta ga jikinki. A cikin gidan bikin wata ta zo da aljanu a kanta sun fi 20, da su tashi a jikinta, dama kyanta suka gani su dawo jikinki. Wata tana da kambun baka, hasadanta zai motsa, iya yanda ta kalle ki kin fita sura ko kin fita rufin asiri, iya wannan ya kai ya zama damuwa. Duk Allah mutum ya rufe jikin shi. Duk wanda ya fara girma to yana daina yin rayuwansa ya koma yin rayuwan wasu. To kada mu bari idan mun zo muna rayuwa sabida wasu, muna yin abin da za su na shiga matsala. Yanzu idan kika ebo aljanu, ‘ya'yanki suna cikin damuwa, mijinki na cikin damuwa, iyayenki na cikin damuwan kar mijin ya kasa haƙuri da jinyanki ya sake ki, kuma ke ne kika jawo. Ni kan sai wani ya kwaikwayi wani ne a ɓata, ni Allah mu bai ce mana alaikum anfusakum ba. Allah ya ce kowa ya tsaya ya riƙe kansa ya iya da kansa. Allah ya ce la yadurukum man dalla iza tadaitum. Ba zai cutar da kai ba wanda ya ɓata idan kai ka shirya. Kowa ya yi ƙoƙarin yadda zai shiryu, kowa ya yi ƙoƙarin yadda zai zama mutumin kirki. Akwai daɗi a cikin zama mutumin kirki. Duk wanda kake tare da shi mutumin kirki, kar ka rabu da shi. Idan kaga za ka rabu da mutumin kirki ko zai rabu da kai ko, wallahi ka nemi carbi ka fara istighfari, hala Allah ya fara rabuwa da kai ne na gari suka fara nisa da kai. Mu kula da kanmu, kada wani ya zama misali amma misalin banza. Kada wani ya zama darasi amma darasin banza. Irin a ce ka kalli wane mana yanda ya zama, saboda menene yayi ba daidai ba ne sai ƙarshen bai yi kyau ba. Mun gane? Kada mu zama mutanen da irin kawai kowa ya kalle mu ya ga wahala kawai muke yi, kuma a wahalar za mu ƙare sai da babu haske a cikin abin. Sa'annan kowa ya buɗe ƙwaƙwalwansa ya zama mutum mai wayo mai basira. Kada ya zama mata su zama ba su da wayo ba su da basira. Baki san ki yi sana'a ko awara ba, baki san ki nemi wani abin da zaki rufa ma kanki asiri ba. Iya life ɗinki shine roƙo, sai an taimake ki, sai an baki omo, sai an baki gishiri a makwabta in an ganki, in kina taɗi, in kin yi surutu a ce ke baki da hankali. Saboda me? Baki da ƙarfin tattalin arziki, ko baki kula da yaranki kullum ba su da datti a jikinsu, ko baki kula da mijinki kullum laifinsa kike gani, to sai ya dawo yana yin laifin duka. Mu kula da kanmu mu yadda za mu zama mutanen kirki. Allah yana son mutanen kirki. Ina fata mun fahimta. Sa'an nan na ce za mu yi karatu akan addu'a da aure, amma ba za mu yi karatun auren ba, za mu yi karatu akan addu'a. Kafin mu shiga karatun addu'an still ina so in ja hankalinmu mu zama muna da iyakan ƙoƙarinmu na gurin kar muna yaɗa laifukan wasu. Mu yanda za mu yi duk yanda za mu yi mu rufa ma mutane asiri muna yi. Sabida annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk abin da zai yi ya rufa ma wani asiri za ku ga yana kan gaba. Na karanta wani labari, aka ce wata rana an kawo nama, aka ci naman, naman raƙumi ne. Ana cikin cin naman a masallaci, ko tsakanin azahar da la'asar ko tsakanin magariba da isha, wani ya kawo naman, sabai suka ci, sai kawai aka ji wari a cikin masallacin. Me ya faru aka ji wari? Wani ya yi tusa. To ana so a gane waye ya yi tusan nan. Sai aka ce bari a jira, ai da kira sallah ba, ai zai fita ya sake alola. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da shi annabin rufin asiri ne, da ya fahimci haka sai ce duk wanda ya ci naman raƙumi ya je ya sake alola. Don Allah a rufa asirin shi ko ba a rufa ba? Mun gane? Wata rana wani mutum ya zo ya same shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa suna zaune kuma duka suna jin yunwa. Sai ya kawo annabi inabi kyauta. Manzon Allah ya karɓi inabin, duk abin da aka bashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya rabar wa mutane. Wannan inabin annabi ya ci ɗaya, mutumin yana tsaye yana ta farin ciki yau ya kawo wa annabi abu. Annabi ya ci ɗaya, ya ce ya yi daɗi, ya sake ci, ya ci, ya ci, ya ci, kuma bai ba wa kowa ba, sai da annabi ya cinye inabin duka. Mutumin ya ta munna sai ya tafi. Bayan ya tafi sai a cikin sahabbai wani ya ce, ya Rasulullahi, muna jin yunwa kuma duk abin da ka samu kana ba mu, wannan kuma baka ba mu ba, me ya faru? Shine ya ce da ya ci inabin guda ɗaya ne sai ji ya ruɓe.
In ya burtsar da inabin, da su gane, da su tasan masa, me yasa ya ba annabi rubabban abu? Saboda ya rufe asirin mutumin. Kuma kun san ka ba mu annabin Allah, irin mutane ba su san ya yake ba ne. Ka ba mu annabin Allah abin da zai dame shi, wallahi dole ka damu kai ma. Saboda ya rufe asirin mutumin nan, ya cinye duka a cikin shi mai albarka, ya haƙura. Irin mu gane extent na yanda muke, in mun rufa ma wani asiri, mu ma Allah zai rufe asirinmu. Jiya ina jin karatun wani malami, sai ya kaito labarin wani basaraki. Wani basaraki yana mulki, sai aka tsinci wani ɗan ƙaramin yaro. Shi basaraken sunan shi Ahmad, Ahmad bin Unun. Sai aka tsinci yaro, ɗan ƙaramin yaro, sai yake cewa yaron, sai ya ga yaron yana son yaron, sai ya ɗauki yaron. Bai fi shekara 7 haka ba. Tunda ba a samu mai iyayensa ba, sai ya ɗauki yaron, sai ya sa masa sunansa, sai ya zama sunan yaron Ahmad shi ma. Bayan tsufa ya kama shi, yaro kuma ya girma, sai ya zamto yaron yana da ɗabi'u masu kyau. Saboda in ka tashi a gidan mulki ko a babban gida, za ku ji an ce mutum ɗan ƙarami, ɗan ƙananan mutane ne. Saboda in ka tashi a ƙaramin gida, yana sa kana abin karanta. Baka saba ganin ana karɓan baƙi ba, baka saba ganin aje a kama wa mutane hotel inda su sauka ba, baka saba ganin a yanka ma wani, a gasa ma wani rago ba. To yakan abin karanta inda ka sama mutum kana bashi ɗan haka haka, saboda kai baka saba hidiman manyan mutane ba. So mutum ne mai karamci, mai ɗabi'un kirki, shi yaron da aka tsintan. Da mahaifin da sarki ya zo zai rasu, sai ya kira ɗansa, yana da ɗa suna Abul Jaishi. Sai ke cewa ɗan, kaga wane wane, ka riƙe shi ɗan uwa, ko bayan raina ka yi kaza, ka yi kaza, kana shawari da shi, mutumin kirki ne, kaza kaza. Ya masa bayani a kai. Da ya mutu kuwa haka aka yi. Sai ya zama Abul Jaishi yana alaƙa da wannan Ahmad ɗin, komai yana masa. Kawai ran nan sai ya aike shi ya je ya ɗauko masa wani abu a cikin ɗaki. Ya shiga side ɗin sarki kenan ya ɗauko wani abu. Dama gurin sarki kan ayi makusanta ne suke shiga. Irin ko zai ɗauko masa wasu 'yan duwatsu ne, ko zai ɗauko masa zinare ne, ya je ɗauko abu dai gurin. Yana shiga gurin sai ya ga kuyangan da sarkin yake tarawa da ita. Idan mutum yana da baiwa, sai ya tara da baiwan, to idan ta aihu, to yana mutuwa ta 'yantu automatic. Ina fata mun gane. So kuyangan da mai ita yake tara da ita tana da wata alfarma saɓanin sauran bayi. Sai ya ga wannan kuyangan kuma wani ma'aikacin sarki yana lalata da ita. Wannan abin ya ɗaga masa hankali. Sai kuyangan ta fara kuka, ta tsuguna, ta dinga roƙonsa ya rufa mata asiri. Shi kuma sai irin ya gwada irin bayi son a cigaba da maganan, kawai ta matsa ya je ya ɗauki abin shi, ya je ya ɗauki abin shi, ya wuce ya tafi abinsa. Bai gaya ma kowa ba, ya shiru, ya ci gaba da sabgar gabansa. Bai faɗa ba, sai ya ci gaba da damuwarsa. To shi kuma sarki sai ya zama ya samu wata kuyangan da ya karkata gurinta kuma, sai ya zamto kamar ya ɗan rabu da wannan ɗin. Kun san shi ɗan wawa ne shi. Idan ya tashi haɗa fitina, in ya shirya fitina, sai ka ga exactly abin yana ta faruwa. Kaman a yi sata ne a nan gurin, sai muna zargin wannan ne ya ɗauka. To sai ku gani in ya saba tafiya da wuri, sai ku ga ranan wani dalili yana shi tafiya da wuri, sai a ce ba ku gani ba, da yake ya san shi ya ɗauka, ya ƙi yadda ya fita, sai da abin na jikin shi, sai da shaiɗan na so ya haɗa fitina. Mun gane? Kawai sai ita kuma baiwan ta fassara cewan an ba ma sarki labarin ne, shi ya sabbaba sarkin ya ɗan rabu da ita yanzu. Kawai sai ta ce bari ta yi maganin Ahmad ɗin. Sai ta je ta samu sarki, ta masa complain, ta ce ita tana da ƙorafi ne. Me ya faru? Ta ce Ahmad ne yake neman ta yi lalata da ita, kaza kaza kaza, ta ƙi, ya matsa mata kaza kaza kaza. Kawai sai sarki ransa ya ɓaci. Ya za a bar mu da kai amana a matsayin 'yan uwa, kuma ka zo kana neman wanda ka san ina neman ta nema? Irin sai ya ji haushin abin, sai ya yanke hukuncin a zuciyarsa zai kashe Ahmad ɗin. To in mutum ya yi aikin cin amana, sarakuna su suna tara mutane ne kamar da a yi wani biki, sai a hukunta mutumin, sai kowa ya tsorata, sai kowa ya nutsu. Sai ya ce a kira taro.
Sai da aka kira taro kamar taron idi, aka haɗu, aka shirya da abinci da manyan mutane da kowa. Sai ya je shi ya samu wanda yake zama a sto, shi sarki. Ya ce zan turo maka wani. Zai zo ya ce zai zo maka da kwano, ya ce maka a cika da turaren almiski. Yana gaya maka wannan maganan ba almiski da ka zuba ba, ka filla kansa a goge jinin a sa kan a cikin kwanon a turo mun da kwanon. Ya ce to. Ahmad sai ya zo, yana zuwa gurin yayansa sarki kenan, tunda an haɗa su zumunci kuma gidansu gida ɗaya aka raine su. Sarki ya bashi kwano ya ce masa ya je. Sai Ahmad ya fito, ya ga wannan su gaisa su gaisa, yana dai so ya wuce cikin mutane ya je ya kai, sai ya gamu da wani mutumi dattijo. Sai dattijon ya kira shi, ya ce a yana so su ɗan yi magana. Me ya ce? Wallahi sarki ne ya aike shi. Ya ce a ba da girman ka ai ba za ka yi wannan aikin ba. To shi kuma ya mutunta tsohon, sai ya tsaya su ɗan yi magana. Suna cikin ɗan yin magana kaɗan kaɗan haka, sai yana duba mutane, to waye zai aika kar a yi lattin aikan sarki. Kawai sai ya ga wannan wanda ɗan dattijon da ya je ya kama su da wannan baiwan, sai ya gan shi a ɗan ce ewa zo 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 zo, ai ya san hadiman sarki ne kuma ya san ya yi laifi, amma irin na yafe maka laifin, na rufe asirinka. Sai ya ce dole je ka can gurin ka je ka karɓo kaza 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 kaza. Ya je shi bai dawo ba, sai ga wani bawa yana tahowa da kwanon yana wucewa da shi. Sai Ahmad ya ga kwanon ya ce ewa har an karɓo, to ba nin je in kai. Sai aka je aka kai. Sarki ya ga ga kwano kuma ya taɓa kwano ya ji da nauyi. Ya buɗe kwano ya ga kan wani, kuma ya ga Ahmad ne ya kawo wannan abu, sai ya damu sarki. Sai ya ce masa tsakaninsa da Allah, tsakaninka da Allah zan tambaye ka, me ka sani akan wannan kan? Saboda turawa ne a yanke kanka kuma sai ga wannan kan ya zo, me ya faru? Yi masa bayani. Shine ya ce masa kawai abin da ya sani shine ya taɓa kama shi da wanci, to amma bai gaya ma kowa ba, shi abin da ya sani kenan a kansa. Ya ce to kyakkyawan zuciyanka ya tseratar da kai, kyakkyawan zuciyansa ya kuɓutar da shi. Wannan abin da ya yin aka kira matan ta dinga rawan jiki ta faffaɗa irin eh gaskiya ne, me yasa to ta masa sharri? An tambaye ta me ne tsakaninki da Ahmad, ta ce ya neme ta yana son ya lalata da ita. Shi din aka ce eh, sai aka ce a buɗe kwano, aka buɗe kwano, wannan kan me alakan ki da shi? Ta fara ɓare-ɓare. Dole sai ta faɗa, aka ce a je a kashe ta. Sai ita ta haɗa fitinan duka. Abin da nake so mu kalla a wannan labarin da na ba mu, wallahi idan zuciyanka yana da kyau, shine karatun da na mana jiya. Allah ya ce in ya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Wallahi inda alheri ne a zuciyarmu, wallahi Allah zai ba mu alheri. Allah da ku ga mutum yana sallah, yana zuwa masallaci, yana kyauta, yana sadaka, wallahi sai ka ta addu'a suna dawowa, saboda akwai wani ɗan kishiyanki da yake ta wahala kuma da gangan kike masa. Sai da zuciyar ne ba alheri, a fili ne kawai irin ake gwada kamar na Allah ne, amma zuciyar internally ba na Allah ba ne. Saboda in ka ga wani da wani ni'ima, kana jin da ni'iman ya gushe. Mu yi ƙoƙari yadda za mu zama mutanen kirki. Idan mun zama mutanen kirki, za mu huta a duniya, za mu huta a lahira. Allahnmu yana son mutanen kirki. Kuma rayuwar da ake yi da yawa an kusa gamawa, irin an kusa a koma ga Allah, inda yanda za a yi Allah ya nutsu da mu, ya yafe mu, wallahi a yi. Inda yanda za mu yi Allahnmu ya yafe mu, mu yi, mu yawaita yafiya. Allah yana son masu yafiya. Kada muna ƙullatan wani abu irin wata ne kishiyanki har ta mutu ba a yafi juna ba, a je lahira ya an ibi sallanki na shekara 7 kafin a biya wani sharrin da kika mata, mijinku ya dinga gaba da ita. Irin kin haɗa wannan fitinan, wata kin kosin ta bar gidan aurenta, ke kika haɗa fitinan, kin sani kuma baki tuba ba, kuma baki faɗaka ba. An bar yaran suna ta wahala, har wata ta dabata da tarbiyya, har wani ya lallaɓe ta yi mata ciki, duka ke ne cause ɗin. Wallahi akwai mutanen da in sun je lahira da su ɗauka da a caje su da laifin gulma ne. Wallahi abin ya wuce gulma, sai ki ga a laifin har da zina, kuma ke baki zina ba, kuma baki sa a yi zina ba, amma kin yi gulma ne. Sai mijinki ya sake abokiyar zamanki, Kuma kin san ƙarya ne, sai yaranta suka lalace, tun da ke ne cause, wallahi sai an haɗa da ke a cikin zunubin da aka yi ba. So kar mu yi investment na banza, mu yi yanda za mu zama nagari, mu yi nagari, irin mu koma gurin Allah dukkan komawa, saboda iya abin da in mun koma gurin Allah, to Allah ya isa ya zama mana garkuwa, ya zama mana madogara, ya zama mana madafa, Allah mu zai riƙe mu. Amma duk wanda Allah ya rabu da shi, Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya riga ya wulaƙanta shi, wallahi ba wanda zai ɗaukaka shi. Shine zaka ga ka je ka karɓi belin mutum ya gudu a rufe ka, sai Allah ya yi shi a wulakantacce ne, sai ka shiga hidimarsa. Mun gane? Na ba da takaddu, na ce za mu yi karatu akan addu'a. Na rubuta wasu addu'o'i ‘yan kaɗan, na ce za mu yi bitansu. In mutum ya kalli takardar, akwai addu'an da na fara rubuta bayan Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Akwai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma ya ce idan muka yi, duk wanda ya karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau 100 a rana, Allah dai ya fi masa kurakuransa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bai da wani wahala, bayin Allah ba wani wahala ba ne mu yi. Irin mutum zai yi ne ya tara wani abu a lahira, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, bai da wani wahala. Annabi ya ce kalimatani habibatani ila rahmani ko khafifatani ala lisani saqilatani fil mizani subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu da Allah mu yake son su, masu sauƙi akan harce, masu nauyi a mizani, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mu yi sabida idan an je lahira za a yi biyace-biyace da ayyuka. Duk wanda aka zo in an yi biyace-biyace da aikinta, wallahi sai ta tashi bata da komai. Gulma kawai kika ci Hafsa ta yi cikin shege. Idan an biya sai a yi sallah na watanni a biya da su. Irin mu kula, mu kula, mu kula, kar mu zauna ba mu yin addu'a. Na karanta mana guda ɗaya. To, addu'a na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu addu'a ne akan wasu abubuwa guda takwas. Idan ka kalli guda takwas ɗin nan, kowane ɗaya yana kama da ɗaya, kuma duka suna da muhimmanci. In muka dage da wannan addu'an, Allah ya karɓi iya wannan addu'an a rayuwarmu, wallahi duk abin da muke nema mun samu, duk problem da muke nema mu fita a cikin mun fita. Kuma ina son kowa ya haddace wannan addu'an ne, ina fata mun gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a ne, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Alhammu da alhazanu sun yi kama, amma abu ne daban-daban. Alhammu shine damuwa na abin da zai zo ya faru a gaba. Wani abu ne kake tsoron ya faru, ko wani abu ne zai faru, amma akwai abin da kake tsoro a cikin shi. Misali, ai akwai wanda suna ta tsoron kan Ramadana ya zo sai da suna da ulcer, hala ba za su iya yi duka ba ko? To ai kafin Ramadana ne kake damuwan ko? To ba za ka yi wannan damuwan ba in kana wannan addu'a, sai da Allah ya raba ka da mene? Alhammu, damuwan abin da zai faru a gaba. Zan aurar da ‘yata, babansu ya rasu, ko kuma bayi da ƙarfi, ko ya gudu, ko bayi da niyyan yi, kuma ga ta kai ta yi aure an samu wanda yake son ta, ina tsoron kar ta ɓaci, kuma ban da halin da zan yi. Ai za ka ta zama baka bacci ko? Idan kana wannan addu'an, wallahi za ka yi bacci, sai da damuwan ne ba za ka ji ma gaba ɗaya, sai da ai bai faru ba, tunda lokaci bai yi ba, to mene na damuwa kuma? Mun gane? To wannan shine alhammu. Alhazanu kuma da annabi ya yi addu'a a kai, shi kuma shine baƙin ciki na abin da ya riga ya faru kuma ya kasa wucewa a zuciya. Ɗanki ne, Allah ya sauke, wani ya ji ya sare shi a nan gurin, an riga an sare shi, ba za a iya canjawa ba, da abin kike wuni, da abin kike kwana. Kin yi wani asara ne, jarinki ne ya karye, menene irin wani abu da ya faru na baƙin ciki kuma ya kasa wucewa, yana ta sa jini yana hawa. An miki rasuwa ne, kin kasa jurewa. Idan mata tana wannan addu'an, zai zama duk abin da ya faru In kin fita a masallacin nan yanzu wata ta zazzage ki a nan, in dai kin fita kin manta kin kama sabgarki. Wani lokaci za ga wani ya maka wani abin da za ka riƙe, amma sai ka gani kafin ku rabu kai ka manta ma ka kama wani sabganka. Da ku ji an ce ai yana da saurin ya, ai bayi da riƙo. Sai da riƙon ai matsala ne, rashin lafiya ne. Ya zama mutum yana ta riƙe damuwa, yana ta riƙe damuwa. Mun gane? To idan mutum yana wannan addu'an, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Mun gane? Ai mun ga sun yi kama, amma mun faɗi ɗaya damuwa ne na abin da bai faru ba, ɗaya damuwan abin da ya riga ya faru, baƙin ciki ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ci gaba da addu'an, ya ce wa na'udhu bika min al'ajazi wal kasal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga al'ajazu. Al'ajazu shine gajiyawa, mutum ya zamto bai da capacity yin abun. Misali, irin garin gidanka ne zai rushe, ya kamata a sayi block a gyara, kuma baka da kuɗin block, ba za ka iya saya ba saboda baka da shi. Ko kuma misalin yadda ne magana, za ki aure da yarki, damuwanki ki mata furnitures ne kuma baki da shi. Me yasa? Sai da kin gajiya ba za ki iya yi ba ne. Idan kina yin wannan addu'a, wallahi babu wani abu da zai faru ba daidai kin ɗauki adashe ba. Ko ciwo zaki, wallahi sai daidai kina da kuɗi, sai da kar Allah ya kai ki wani ya saya miki magani. Akwai mutanen da ai aka gani ya ce ni duk abin da na tara sai masifa ya hau kan shi. To ai ni'ima ne. Allah yana tara maka abu ne sai ya zamto ya kawo abin da ya cinye shi, ba ya tara maka damuwa baka da kuɗin beli ba. Yaro na yayi sata, Allah ya sauke, na biya kuɗin satan, abin da ya ɗaukan ina jin haushi. Ki gode wa Allah da kike da abin da zaki biya, sai da baki gaza kin kasa ba. Ina fata mun gane ko? So wannan abun da zai sa ka gajiya ka kasa ɗaukan nauyi ko ka kasa yi, ba zai yiwu ka samu wannan matsalan ba, saboda ka roki Allah ya tsare ka daga al'ajazu, gajiyawa, ya zamto irin kana lacking capacity na kai abin ne. Mun gane? Sai annabi ya ce wal kasal, da kuma kasala. Shi kuma kun san me kasalan? Shi kuma wannan kana da daman da za ka yi, amma har zai faru. Yanzu misali, kina da daman da za ki iya saukan Qur'ani a Ramadana duka, amma sai ki ta laziness, ki ta yin jinkiri jinkiri, sanyin jiki, har Ramadana ya kare baki ma buɗe ko feji ɗaya ba. Kina da daman da za ki tashi ki yi sana'a, amma ki ta jinkiri, kasala yana damun ki, yana damun ki. Mutum yana tafiya da mota, yana ganin iska na sauka, har he motan ta samu matsalan da ta yi faci, ta tsiyaye duka, ta kasa tafiya kafin ya kai gyara, sai da ba zai iya yin gyara ba, kasala yana bibiyan shi. Hijabinki wani guri yana ɗan zarewa, kin kasa kaiwa ɗinki har sai ran da ya yage duka kafin nan matsalan ya faru. Wannan shine kasala. Annabi ya koyar da mu addu'a, ya ce mu roƙi Allah ya tsare mu daga gajiyawa mu kasa yin abu, ko kuma kasala ya hana mu yin abun duk da za mu iya. Mun gane? Waton idan ka kalli wannan abu guda huɗu da annabi ya koyar da mu, waton yana gwada mana ne cewa duk abin da kaga kayi, wallahi sai da Allah ya alfarma ka iya yi. Duka rayuwar mu duka in mun haɗa, irin Allah yake kula da shi, kuma mu koma gurinsa, the earlier the better. Mu koma gurinsa duka, mu yi submitting, kowa zai zauna lafiya. Kada wani ya wani abu irin yana so ya zambaci wani, irin kowa ya yanda kawai a koma duka duka. Ko annabi ya ce wa a'udhu bika minal jubuni wal bukhul. Mun gane? Ya Allah, ina neman tsarinka daga mutuwar zuciya da kuma rowa. Rowa, albukhul, rowa ne na excess. Ban san me zan fassara excess. Rowa na abin da kake da yalwansa ba abin da za ka yi da shi. Misali, kina da tuwo ko kina da shinkafa, ke ba za ki ci ba, kuma kin san in kin bashi zai ɓaci, kuma almajirai suna ta bara, kuma ba za ki ba su ba. Kina da hijabai wasu a akwati, wasu a wardrobe ɗinki, ba da ki sa ba, da zannuwa ba za ki sa ba.
Ke kin san kin daina sa su. Wata kuma kayan sallanta ne. Irin a alfarmar da Allah ya mikin, dottinki kayan sallan wani ne, alfarmarsa ne. Sai da shi taɓa zanin ma bai taɓa iya wannan taɓa irin wannan zanin ba, ke kuma ɗaurawa kika yi baki buƙata. To wannan kuma ba za ki bayar ba, yana nan sai kin mutu a fito da tsummo kara. Irin ka ga mata, ba he mai kuɗi ne yake wannan rowan ba, har talakawa suna yi. Ka ga mata ga robobi tuli a ɗakinta, robobi tuli, za ta iya ba ma almajiri robobi, ta tara hungulu jiko, ta tara kayan hauka a ɗakinta tuli. Wata mata ta rasu, muka je gurin raba gadonta, tana da jarkokin ruwa guda 12. Tsohuwa ne, tana da jarkokin ruwa guda 12, tana da mosquito net guda huɗu. To mosquito net guda ɗaya ma in an tsaga shi ya lulluɓi ɗan adam, balantana guda huɗu. Da ta ba mu wasu wanda suke kwana a cikin sauran, hala jarirai ne ma suke kuka, da ya zama sadaka, ya fi ta ajiye shi ta tara shi ya zama abin gado daga baya. Ko ka ga mutum yana da gidaje sun kai guda 20, 'yan uwansa suna ta yawon haya, ba haya ya sa ba, gidan yana kulle ne a GRA, kuma ba abin da zai yi da shi, shi kawai zai ajiye ne. To wannan rowan, baƙin rowan, Annabi ya roƙi Allah ya tsare shi daga shi. Ku ga dai ya fi kowa kyauta, amma dai yana neman alfarman Allah ya tsare shi da baƙin rowa. Mun gane? Sai kuma mutuwar zuciya. Ya ce Allah ya raba shi da mutuwar zuciya. Kullum sai kin je maƙwabta kin ci abinci. Wata ran in kin je ma sai an ƙara yaji saboda kar ki ci. Wata ran idan kin je sai an ji kamar a zuba kananzir saboda kar ki ci. Ke kin gane ba a so ki ci kuma kin kasa denawa, wannan mutuwar zuciya ne. Kina wanke-wanke ma wata da ita da yaranta, yau a miki dokan kaza, jibi a miki, gobe a zage ki, a yi waye, amma dai kin kaddara arzikinki yana jikinta, in kin rabu da ita kawai kin halaka. Shi yasa na gaya muku, Allah ya ce wa Annabi Musa, yadda sandan, yadda sandan, alqiha ya Musa, ka yadda ita. Saboda menene? Ya ce masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene wannan abin da yake hannunka? Yace sandansa ne, a jiki yake dan jinginuwa in ya gaji, kuma yana kaɗan abu ya cire wa dabbobinsa abinci su ci, yana koran dabbobin ya wawaye, kuma ya tana da wani amfani ma daban da yake yi. Sai Allah ya ga Annabi Musa ya dogara da sandan nan, Allah kuma yana so a dogara da shi ne. Ya ce, alqiha ya Musa. Ya ce ya wurgar da ita. Da ya wurgar da ita, na ce muku, a wurgar da ita a seconds, sai ga Annabi Musa yana nema ya gudu wa sandan. Ya razana, ta tashi daga mai amfani ta dawo mara amfani. Sai da mai amfani ɗaya ne, shine Allah. Duk wanda ya riƙe shi ba zai rabu da shi ba. Mun gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi addu'a kan abu shida kenan ko? Sai na bakwai da na takwas. Ya ce, wa a'udhu bika min galabatid daini wa qahar rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga rinjayen bashi. Allah ya raba mu da bashi. Wata rana ina zaune ina lissafi, ina ƙofan ɗaki ina zaune ina lissafi, wallahi na ga ana bi na ya kai 800. Wallahi na ji jikina ya fara rawa, sai da bani da mai biya. Kawai sai na kama ni ma, wa a'udhu bika min galabati daini wa qahar rijal. Eh, Allah, muna neman tsarinka daga rinjayen bashi. Bashi ne da ya sa wata ƙawarki ce ba ta da lafiya, kina so ki gaishe ta, amma dai da kin sa ranar Litinin da ki ba da kuɗin da kika ara a gunta baki bayar ba, haka da ki kasa zuwa har ta mutu. Bashi ne da ya sa ana zaman makoki an ce wacce ta mutu, baki je gaisuwan ta'aziyya ba, saboda kina gudun kar in kin je ƴan uwanta su ce kuma ta ce mana ma tana bin ki 8,000, ai haka ne ko? Bashi ne da ya sa mutum zai biyo wannan hanyar ne ya fasa ya zagaya ta baya bi can gurin, saboda bashi na sa ka daina bin wasu hanyoyi, kuma yana sa karanta, sai ka gama faɗan sirrinka sai a ce babu. Shi yasa da mutane za su daure su daina faɗan damuwansu mutane, su koma faɗa ma Allah mutane, wala da za su samu sauƙi. Ni ban ga dalilin da da ki ce Malama Hafsa za ta warware matsalanki, kina ganin in dai kin gaya mata da ki samu sauƙi, kuma ki kasa yadda da Allah Malama Hafsa ba. Wallahi ni wannan abu yana bani mamaki, yana ɗaure min kai. A ce idan gwamna ya ce ka zo ka karɓi mota, Ka yadda kuma har da ka nemi wanda zai tuƙo motan ku je, amma kuma Allah ya ce ka zo ka roƙe shi zai baka, kuma in ka roƙe shi a zuciyanka ma kana jin ba zai baka ba. Kai, wannan munana wa Allah zato yayi yawa wallahi. Wallahi rashin fahimtar mahalicci yayi yawa a wannan hidimar. Irin kawai Allah ya ce a bayar, kawai kawai zai bayar. Mun gane? So kowa ya roƙi Allah ya haddace wannan addu'a. Wa a'udhu bika min ghalabati daini, ya Allah ina neman tsarinka da bashi ya rinjaye ni, wa qahar rijal, da kuma mazaje suna rinjaye a kaina, watan wani yayi rinjaye a kanka. Bari mana example. Kun ga in kana wannan addu'a, idan yanzu ai muna tafiya anguwa da yawan mu daban mu da abin hawa, ba muna tara abin hawa ba? Ai wani lokaci in ka zo tara abin hawa, za ki ga kin tara ɗan acaɓa ko keke napep, wata a gaban ki ta tare, sai ya je ya tsaya a gurin na gaban. Haka bai faruwa? Allah in kina wannan addu'an, Allah in daga can ke kika sa masa hannu, wala birkin shi ma ba zai taku ba, ya zo gaban ki. Sai da ai ku biyu kuka sa masa hannu. Idan ya tsaya a gurin ɗaya, ayan rinjaye a kanki, to ba da yi wannan ba. Ba za a zo a saka karatun Qur'ani a makaranta sai wata tafi ki iyawa ba, sai da ke ba rinjaye a kanki. Mun gane? Irin da ki gani ba da ki kasa kaya sai a ta sayan na ɗayan, ɗayan ba a siya ba. Ke na ki koyi kwanta, ba za ana rinjaye a kanka ba, saboda tun da kuka ga annabin Allah ya karantar da wannan addu'an, wallahi yana so mu iya ne. Mun gane? Ina so zan biya addu'an, ina son mu ansa ne. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Wa na'udhu bika min al'ajzi wal kasal. Wa a'udhu bika min al'ajzi wal kasal. Wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl. Wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri rijal. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri rijal. Kun ga wannan addu'a? Ni ban san yaushe ne za gari dai waye, ni ban yi ba. Na yi, na yi, yanzu ma ina towa na yi. Mun gane? Mu yi ta yi, mu yi ta yi, kamar yadda da muna karanta sunan 'ya'yanmu, mu yi ta yi. Wallahi sai mun yi addu'a ba, sai mun gudu gurin mahalicci. So sai addu'a na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin addu'o'in da yake akwai wannan addu'an, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Ina fata muna fahimta. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Idan kana wannan addu'an, kai ma da kana jin daɗi a zuciyanka, saboda irin addu'o'i ne daga mai gida, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin serious magana yake, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ina neman tsarinka daga bala'i mai naci. Bala'i mai naci. Wani cin ruwa ne ya fito miki a ƙafa, kin yi magani, an sa ɗarbakur, an sa, wani ya ce ki sa kanwa, kin sa, kin ji zafi, an sa toka, ya ƙi ya ɓace. Bala'i mai naci kenan. Kina ciwon nono, he an je an ce za a yanke, a ce an fasa, sai an zo a ce kansa ne, a'a ciwon ciki ne, bala'in ya naci, a'a al'adanki ne ya jirkice. Ke kullum a cikin fatawa, an tambayi Malam Mansur, an tambayi Rijiyar Lemo, an tambayi wa, an tambaya, an tambaya, an tambaya. Kullum in an yi fatawa wannan watan, shi kuma zai canja ya yi wani fatawa daban. Wani jinya ne na jinnu ya dame ki ko ya dami yarki, in an yi magani tun mijin na haƙuri har ya ji zai rabu da ita, kin rasa yadda zaki yi, bala'i mai naci, komai aka tara ya cinye. Bala'i mai naci. Annabi ya ce yana roƙon Allah akan irin wannan bala'in da zai ta kawo hari ya ƙi ƙarewan, ya ta kawowa ya ƙi ƙarewa.
Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Da mu karanta in mun gama shi. Ya sake cewa wasu'il qada, ya Allah, bayan ka tsare da wannan bala'i mai nacin kuma da mummunan ƙaddara, ƙarshe ƙarshe ya zama mummunan ƙaddara ya samu mutum. Mata tana zaman zamanta, wata ƙawa ta lallaɓe ta, ta je ta zinanta na farko a hotel, wanda suka je zinan ya mutu a kama ta, ai an shiga fitina. Kuma kina zaman zaman kiɗan nan ya gama karatu ya yi komai, a sai wani Faisal da yake zuwa gurin shi ɗan Boko Haram ne, a zo a kama su, ku rasa yanda za ku yi, abu ne ba ku sani ba, wani mummunan ƙaddara ya afko muku. Wata rana na ji wani bidiyo na wani ɗan ƙaramin yaro. Wallahi duk ran da na tuna bidiyon kawai sai na ji hankali na ya tashi. Yaro ne yake magana, ya ce mun je iban ruwa, yana ba da labari suka samu matsala da wani, sai ya zo ya buge ni. To sun ɗan yi faɗa da yaron, sai maman shi ta zo. Maman shi ta zo irin me yasa sai yana yawan dukan ɗanta, sai ta zo ta yi magana. To shikenan bayan ta yi, ita kuma maman wancan yaron sai ta kira ƙaninta ya zo shi. To babba ne, sai ya zo yana duka na. Da aka zo ana rikicin haka sai suka shigo gidanmu, yana bayani ne yana kuka, ya ce suka shigo gidanmu, shine kawai naga ya zo ya kama dukan mamana, shine ni kuma na rasa yadda zan yi, shine na ɗauki wuƙa na cakka mishi, kawai sai ya mutu. Na rasa yadda zan yi, dama ina azumi, mamana ta zo, na je na ɗauko 200, yana magana irin a birkice, na bata za ta sayi magi. Ɗan ƙaramin yaro ne, yana kula da ita, ba su da komai, kuma da yana iya neman kuɗin da dai ba ta ce ta sayi magi su yi abinci. Ya ce sai kuma ya cakka ma mutumin wuƙa, sai kuma mutumin ya mutu. Irin mummunan ƙaddara ne, ba wani ba mutumin kirki ba ne, mutumin kirki ne. Ya ce aka ebo 'yan sanda. Irin Allah ya rufa asiri. Ya ce aka ebo 'yan sanda, ya ce za a tafi da ni, mamana ta ce bari ta kawo ni. Ya ce ina kuka, mamana tana kuka. To Allah in ba mummunan kaddara ba me wannan? Irin mutumin kirki ne kuma ya shiga wani fitina. Wani lokaci za ga mutumin kirki ne ya samu matsala, an zo an kama shi kuma fyaɗe ya yi. Kuma ga mutumin nan da addini, ga mutumin nan da addini, kuma ga shi ya yi fyaɗe, kuma abin ya tabbata kuma ba yanda za a yi. To in ba irin wannan damuwan ba, don girman Allah, Annabi ya ce ka roƙi Allah da mummunan ƙaddara ka ƙi saboda baka da lissafi. Ni kan ba an turo shi mu yi koyi da shi ba ne. Irin me yasa annabi mu zai faɗi magana ba za mu iya yi ba? Wallahi duk wanda yake son kare shiga damuwa ko ya riki wannan addu'a. Annabi ya koyar, Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa su'il qada. Annabi ya ce wa daraki shaqa, da kuma taɓewa ya riske ka. Kowa ya yadda kai taɓaɓɓe ne saboda kana shan sholi a fili a unguwa. Kowa ya yadda za ki iya cin mutuncin kowa a unguwa kuma ki bacci. Irin normal normal za ki iya zuwa ƙofar masallaci ki ɗura ma kowa ki tafi. Kowa ya yadda, irin a fili kowa yake ganin ki. Za a zo a sauke ki a mota, a ɗauke ki a mota, ba ki jin kunyan kowa. Kuma alama in malama za ta yi wa'azi za ki iya zuwa ki zauna kuma da hijabinki. Irin ke ba ki jin kunya ne. Kin daina ganin daidai a matsayin ba daidai ba, a matsayin ba daidai ba. Kawai komai kika yi daidai ne, baki da direction. Shine taɓewa ya riske ka kenan. Annabi ya ce yana neman tsarin Allah kada taɓewa ya riske shi. Shi fa annabi ne, an ce la yantiqu anil hawa, shi baya magana akan son zuciya. Mun gane? Shi an ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shi an gama shirye da shi ba zai bata ba, amma dai yana roƙon Allah kada Taɓewa ya riske shi. To mu da ba wani aya a kanmu, ko mu muna nan kawai Hausawa malam, kawai annabi ya ma magana ka ƙi ji. Irin Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in mun bi shi mun shirya. To me yasa ba za mu bi shi ba? Irin me yasa bin yake nauyi? Annabi ya ce wa shamatatil a'da, da kuma irin ka samu matsala kawai duk wanda kuka dan samu issue da shi kawai kai da a rufe, saboda abokin gaban ka yana ma kwaf ɗaya. Ko neman admission kika je yi kawai ke da wata, kawai in kuka samu dan matsala da wani a makarantan kawai da iya jawa ba a biya ki admission din ba. Kawai kullum kai in dai an samu matsala kawai kwaf ɗaya da maka kawai a wuce gurin. Annabin Allah ya koyar da wannan addu'an, shi ma za mu biya shi, ina so mu ansa. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa su'il qada wa daraki shiqa wa daraki shaqa wa shamatatil a'da. Wannan addu'a bayan Allah mu daure mu yi mana addu'a fa, ba a girma haka kawai bayan Allah, ba a girma haka kawai. Wata rana, ku yi haƙuri, ina da labari da yawa. Wani mutumi sun tafi za su aikin haji, suna tafiya a hanya sai ya ji ya yi kaman yana bacci, ba a san idonsa biyu ba, kaman sun ɗauka yana bacci, sai ya ji suna gulmarsa, suna ta zagin shi abokan tafiyansa, shi kuma yana kwance. Can an jima sai ya tashi, ya yi irin kamar ya ɗan motsa na ya suka yi shiru, sai ya tashi sai ya fita. Da ya fita sai ya ɗan jima bai dawo ba, sai wani a cikinsu ya ce kai karfa gayan na ya ɗan ji abin da muke faɗa ne, bari ya je dubo yana ina. Sai ya fita ya duba kurkusa bai gan shi ba, ya duba ya duba ya duba, sai ya gane yana ɗan wani guri ya ɓuya ne. Sai ya saɗaɗa ya saɗaɗa ya je gurin. Kun san me ya samu yana yi? Kawai ya ji shi ne, ya yi sallah, da ya gama sallan kawai ya ji ya fashe da kuka, yana ya Allah wani suka yi, ya Allah kar ka shiga maganan, Allah na yafe musu, Allah mani suka yi malaifi, Allah kar ka shiga maganan, Allah na yafe musu, Allah a yafe musu, Allah na yafe musu, ƴan uwana ne mani suka yi. Saboda irin duk wani mutumin kirki bayi son ya ga wani a cikin fitina. Idan kaga kana appreciating wani ya shiga fitina, baka da lafiya ne. Ba shekaran jiya ta zage ni ba, ai gashi ɗanta yayi sata, ayya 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 ayya. Akwai waɗanda fa ba ɓarayi ba ne, asalinsu ba ɓarayi ba ne, wallahi wani ne ya yi sata suka dinga ya maɗi ɗin magana, sai Allah ya jarabe su da laifin. Saboda duk wanda yake wani laifi, idan ka ƙware a yayatawa sai ka wayi gari kana laifin. Irin da mutum zai kame bakin shi zai zauna lafiya. Ni kan a rayuwar nan ma irin filin kiyaman da da a dira, Allah ya ce rana ne da ya ja'alun wildana shi ba, ranar da 'yan ƙananan yara za su yi furfura, ranar da Allah ya ce ta zalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da duk mai shayarwa za ta yadda abin da take shayarwa, wata da kullu za ta hamlin hamlaha, ita kuma mai ciki za ta cikin zai bare, saboda kawai akwai damuwa a ranar, akwai trouble. Kawai ka je ka kana ta kan surutun mutane malam, ka cika littafin ka da surutu. Za a ba da littafi, in an ba da littafi wasu da su ce su ba a ba su littafi ba, sai da su sa akwai damuwan a littafin. Kowa kamar flash drive da an makala ma kowa aikinsa a wuyansa. Ranar da Allah ya ce yau mai adu zalimu ala yadaihi, kuma Allah ya fi kowa iya azaba, sai an ɗaura mutum. An ɗaura mutum, an kama shi. Da Allah ya ce khuzuhu, Allah ya ce a kama mutum, kun ɗauka mala'ika ya kama mutum wai simple abu ne? Police ma an ya kama kake ji a jikinka, balantana mala'ika. Za a kama mutum, a ɗaure shi da sarƙa, a sa shi a akwati kafin a wulla shi a cikin wuta.
Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk wanda fatan jikin shi ta ƙone, Allah ya ce za a canja masa sabuwar fata saboda ya ɗanɗani azaban da ake so a masa. Sai da kar ma ka ce za ka ƙone, an ce a ciki mutum ba zai mutu ba, ba zai rayu ba, kawai wahalar za ta sha. Idan aka sa mutum a wuta, aka ƙona shi, aka ƙona shi, in ya gasu ya gasu, sai kuma a ɗauki wani ruwa mai zafi a tsumbula shi a ciki ya ƙara tafasa, sai a ƙara da shi wuta. Sai da kar ma mutum ya ce zai saba da wani guda ɗaya, ya ce ai yanzu ya saba da ƙunan ko ya saba da ruwan zafin. Allah ya ce yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Za a riƙa yin ɗawafi da mutane daga cikin wutan zuwa cikin tafashashen ruwa da na gasa mutane. In mutum ya gama shan wahala, da ce a kai shi inuwa. Allah ya ce wa zillin min yahmum. Za a kai mutum cikin inuwan hayaƙi ne, an tunnuƙa hayaƙi a gurin aka daji ya sa shi. Ba wanda za a mutunta shi, ba wanda za a karrama shi a gurin. Irin normal normal, mu bi Allah fa, wallahi mun kusa mutuwa. Irin ba mu gane ba ne, mun kusa tafiya, kawai mu yanda za mu haɗu da shi lafiya. Irin ba komai fa, abin da ya wuce ya wuce. Kowa in ta tafi, jiya na faɗa, in ta tafi gida ta dawo irin kamar yau kika musulunta, kawai sabon abu daki mijinki, don Allah in akwai abin da nake ba daidai ba ai haƙuri, kuma ni ba zan ƙara ba. In an zo da wani abu kawai ina ni ba zan yi ba, kawai ba zan yi ba. Ɗazu muna magana da ɗan uwana wanda yake ɗaukan kyamara, muna magana shi a waje, muna magana ce masa 2025 ne yanzu, kowa ya zo da abin bayi littafi kawai bara mu yi bayi littafi, sai da bai zo cikin addinin mu ba, kawai bara yi ba, kawai ya haƙura. Mun gane? So sai addu'a na gaba, manzon Allah yana wannan addu'a, yana Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah. Ya mai rahamar duniya da lahira. Allah ba shi ke rahama ba, a duniya da lahira shi ke rahama, haka ne? Allah ya ce, manzo Allah ya ce tutihu ma man tasha'u wa tamna'uhu ma man tasha'u. Kana ba da duniyan ma wanda ka so da lahiran, kuma kana hana wanda ka so duniya da lahiran. Manzon Allah ya ce irhamni rahmatan, ya Allah kamar rahama. Kun san wani irin rahama yake nema masa? Ya ce rahamar da tugunini biha, za ka wadatar da ni da ita, an rahmati man siwa, daga neman rahaman waninka. Kun ga wannan addu'a? Wallahi duk wanda ta lizimce shi, Allah ko gishiri ba za ta nema a gurin wata ba. Saboda ka ce Allah ya maka rahama, rahaman da kai ba za ka nemi rahaman wani ba, ya maka alfarma, alfarman da kai ba za ka nemi alfarma a gurin wani ba, irin ya suturta kan da ba za ka nemi suturan wani ba. In kaga duk lokacin da damuwa ya tashi kan wani, kyauta fa ake ma wata, kyauta, kyauta da a miki. Ina ce abin farin ciki ne, sai ku ga tsohuwa tana kuka, mata mata kyauta tana kuka. Wallahi kukan guda biyu ne, ɗaya tana kukan an bata kyauta ne, ɗaya kuma tana kukan bata da tukwicin da za ta bayar. Da a ce tana da rowa. Shine za ku gani in an kai kyauta so da yawa, sai ku ga mata ta ce bari in zo. Wallahi makwabta za ta je ta nemo 200. Wallahi makwabta za ta je ta roƙo 200. Idan aka riƙe wannan addu'an bayin Allah, irin ɗan 200, 500, da wuce gurin fa, da wuce gurin. Wani ina jin shi ya ce, to in ban da harkar tsiya, ya ce biliyan 4. Mun san biliyan? Biliyan shine miliyan so 1000. Miliyan kuma shine dubu so dubu. Dubu ɗaɗɗaya so 1000 su ne miliyan 1. Biliyan kuma miliyan ɗin so 1000 shine biliyan 1. Yana zaune a kujera ce in ban da harkar tsiya, to biliyan 4 so 14 wani tsiya ne, wani abu ne. Ko so 18, ko so 18 ko 14 da ya ce biliyan 4 so 14 ko so 18, ya ce wata irin wani abu ne, irin ba wani abu ne, biliyan 70 da wani abu. Yana ce ba wani abu ne. Sai irin Allah ya bashi, mai bayarwan ya bayar. Mun gane? So wannan addu'an mun iya Allahumma malikal mulki har zuwa ƙarshe, saboda akwai shi a aya ko?
To, tutihi ma man tasha'u. Okay. Biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah, a faɗa rahmanud dunya wal akhirah. Tutihi ma man tasha'u wa tamna'uhu ma man tasha'u. Irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Ya Allah, ka mun rahama irin rahamar da zai wadatar da ni daga neman rahamar waninka. Mun gane? Sai muna yawaita salatin Annabi. Salatin Annabi kowa ya iya. Haka ne? Idan muna salatin Annabi, wannan salatin da za mu na yi, in ka lizimci salati, Allah zai baka abin da kake buƙata da ma wanda baka roƙa ba, duk za a haɗa a baka. Ko kuma Allah zai baka abin da duk wasu masu roƙa suka roƙa. Duk wanda ya roƙi lafiya da haɗa da kai, duk wanda, saboda menene? Ka lizimci salati. Kar wani ya zauna bayi salati wa manzon Allah, musamman a ranar Juma'a. Mun gane? Sai hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan yana taimakawa mu zauna lafiya, sai Allah ya zamto ya wadatar da kai, ba za ka shiga wani fitina ba, yana baka kariya. Sai istighfari, duka mun san amfanin istighfari. Yawwa, wata rana in kana yawan istighfarin, za ka nemi damuwa ne sai ka rasa. Saboda in mata ba ta aihuwa tana istighfari, Allah zai ba da 'ya'ya. Idan ana kasuwa ba a ciniki, zai ba da kasuwa. Idan ana wahala ko ana cikin fitina, istighfari zai yaye. Dama idan kina ciwo, ana yin jinya da abu guda biyu. Duk wanda bai da lafiya ya gwada wannan magani guda biyu. Kar ku ce na dawo gwani Abdulwahab ko dan ba da magani ni ba nan maganin dan ba abin da za a jika. Kuna ji? Duk wanda bai da lafiya, dama in kai rashin lafiya ba kankare ma zunubanka? Ana kankarewa, mun yadda? Fine. To idan da ka yi rashin lafiyan sati 2 ne, a kankare ma zunubi miliyan 1. In kai istighfari ana kankare ma ko ba kankare ma? To idan baka da lafiya, sai ka lizimci istighfari, sai ya zamto an koma istighfari ya kankare rabin ciwon, ciwo ya kankare rabin matsalan. Sai ya zamto a maimakon kai jinyan sati 2, sai ka ga ya dawo na sati 1. Mun gane? Sai abu na biyu da ake yin jinya da shi shine sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu jinyaci marasa lafiyar mu da sadaka. Don haka duk wanda bai da lafiya ana masa sadaka. Kuma an tambaye shi wani sadaka ne ya fi? Manzon Allah ce saqi lima, shayar da ruwa. Ana zafi yanzu, inda yanda da a yi kullum kafin Ramadan ya ƙare a kawo fiyo wata masallaci a kawo, ko wani zoɓo mai sanyi a kawo. Idan kina da kuɗi ma kar a kawo zoɓo, wannan drink ɗan Civitan nan exotic ki kawo malam a ba muminai. A ba muminai su sha. Mun gane? Kar ka hana wani ruwa, mu alfarma muke nema Allah ya mana mu raba mutane Zamzam ma ba ordinary pure water ba. Kawai inda akwai kawai a ba da. Mun gane? Saboda wata ran abun zai ƙare, za mu ƙare. Amma dai duk wanda ya bayar a hannun Allah, to Allah zai aje mishi, dan na gurin Allah bai ƙarewa. Mun gane? So mu yi jinyan marasa lafiya da istighfari, mu yi jinya da sadaka. Duk wanda bai da lafiya ya ta sadaka kuma yana istighfari. Ko ciwon ne aka kasa ganewa, sai a zo a gane. Mun gane? Wani lokaci ban da lafiya, na ta jinya, na ta jinya haka, an kashe kuɗi da yawa. Amma daga baya da muka zo aka koma ana ta istighfari ana sadaka, maganin naira 100 aka sha ma aka warke. Wani likita ya rubuta maganin naira 100 aka siya. So Allah ya rufa mana asiri. Sai kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'an idan muna yi, duk damuwan da muke ciki Allah zai cire mu. Yawwa, nakan zauna ya zama kamar wuridin mu ne, ka tayi, ka tayi, ka tayi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai addu'an ƙarshe, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Duk addu'an annabawa ne. Duk wani abin da yake na arziki da Allah ya rubuta maka zai zo maka da wuri. Mun gane? So wannan addu'an na rubuta shi na ba ma wasu. Na yi copies 150 ne, ban san ko ya kai ba. Guda 150 ne, kuna da yawa da yawa ne. Yawa to. So ina yawa, a ɗan yi shiru don Allah, a ɗan yi shiru. So wannan shine a taƙaice darasin da za mu yi akan addu'a.
Sai ina so in ba mu 'yan guntun shawarwari. Gobe za a yi karatu a nan ko ba za a yi ba? Kar wata ta yadda ta zo yau gobe bata zo ba. Kar wata ta yadda yau ta zo gobe bata zo ba. Kun san abin da ya sa? Akwai wanda na san su tun zamanin da ina ɗan mitsili, a hidiman addini na san su, kuma yanzu ma a hidiman addini na gansu. Amma kuma akwai wanda na san su a hidiman addini, yanzu kuma sun watsar. Irin ka daina ganin fuskokinsu ne, sun manta ne ko akwai wani abu a ransu da nake faɗa ba mai kyan ba, sai Allah ya rabu da su. Duk wanda ya manta da Allah, Allah mantawa da shi yake. Kun gane? Kuma akwai problem. Ai kowa yana son ya je lahira ya gan shi yana gani ko? In kana gani ma sai ka yi layi. To a lahira wani makaho za a tashe shi. So idan mutum ya rabu da Allah, zai na jin kunci a rayuwansa. Akwai hope a duniya, akwai hope a lahira. Amma in mutum ya rabu da Allah, Allah ya ce man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ko duk wanda ya rabu da ambatona, to zai zama ya dai rayuwa ne mai kunci, rayuwa mai kunci. Wallahi kin ga tana cin kwai, amma a zuciya wallahi ba ta jin daɗi. Saboda kawai in ka rabu da Allah, rayuwa mai kunci za ka yi. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, kuma ranar tashin kiyama zan tashi wa'annan mutanen ne a makafi. Kowa zai tashi ce a qala rabbi lima hashartani a'ama, ya Allah, ya na tashi ni yau bani gani, ka fito a kabari kai baka gani, kuma an ce ana gudu, an ce a zo za a yi sabi, an matso da rana, irin damuwa yayi damuwa, kai kuma baka gani. Zaka ce rabbi lima hashartani a'ama, ya Allah, me yasa aka tashe ni makaho, waqad kuntu basira, bayan ni da ina gani. Allah zai ce a kazalika atatka ayatuna, ai haka muka zo maka da ayoyin mu ko fa nasitaha, sai ka manta da ayoyin, kai abin da ranka yake so. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka da manta da kai, a barka kawai ka karata haka. Mun gane? So mu daure, Allah ya mana albarka a rayuwarmu, Allah ya rufe asirinmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya suturta aibinmu. Abin da muke na kuskure muka kasa denawa, Allah ya taimake mu mu dena. Abin da muke na ganganci, Allah ya shirye mu, in ya shirye mu ya yafe mu. Allah ya sa albarka a zuriyarmu, Allah ya sa albarka a zuriyarmu. Abin da zai zama mana damuwa na jinya, Allah ya yaye mana. Abin da zai zama mana damuwa na jarabawa, Allah ya yaye mana. Idan za a jarabe mu, Allah ya jarabe mu da abin da za mu iya, kuma ya ba mu daman cin jarabawa. Allah ya kyautata ƙarshenmu da na iyayenmu da na 'ya'yanmu da waɗanda za su fito a ƙarƙashinmu. Allah ya tsare mu daga zalunci. Allah ya tsare mu kada a yi zalunci a sanadiyanmu. Allah ya tsare mu daga zalunci. Allah ya raba mu da zina. Allah ya raba mu da duk wani nau'i na zina. Allah ya tsare mu daga sharrin ɗan adam. Allah ya tsare mu daga sharrin aljanu. Allah ya tsare mu daga sharrin duk wani abun da zai iya cutar da mu. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya sa albarka a rayuwarmu. Allah ya zaunar da mu lafiya a garinmu, ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya gyara mana zuciyar shugabanninmu. Allah ya sanya mana albarka, ya ba mu abin da damu ci da abin da damu saka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Lafiya hajjiya.
Ciwon ido aka mana aiki misalin shekara guda har yanzu ban gane lafiya.
Ilimin ƙawayenki, ilimin 'yan makarantanku, ilimin menene ci, sha da sutura. Idan baki san wayannan ilimin muka ba, za ki ci haram ko ba za ki ci haram ba? Idan baki san ilimi ba, za ki faɗa haram ko ba za ki faɗa ba? Idan baki san ilimi ba, za ki fito tsirara social media ko ba za ki fito ba? To amma ilimin idan kika san shi, ilimi mai addini nake nufi. Muna ganewa? Shi yasa kuna ganewa na ambato shi da addini. Wannan duk zaki. Now, wayannan abubuwa sai kin tattara su ga baki ɗaya. Kin iya girki, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya hira da mutunta ɗan adam, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya tafiya yanda musulunci ya tsara, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya sa sutura irin na sutura, sutura ne. Idan yanzu na sa skirt na fito nan gurin, wai yazu billah, kina gani na kin san dai ba sutura musulunci ba ne. Amma kika sa hijabi, na sa hijabi, ke zaki zama comfortable saboda Allah ne ya ce mu sa hijab. Haka ne ko? Kin sani cewa idan zaki sa sutura, suturan ma da zaki sa tukunna, wanne ne Allah ya yarda ki sa a gida, wanne ne Allah ya yarda ki fita da shi a waje?
Ba wannan suturan ba ne Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna yurafna fala yuzain. Haka ne? Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai. Idan baki da addini, kin yadda ke mumina ce? Za ki yadda kawai sutura sutura ce. Abin da ya dame ki guda da za ki ce to ni dai ba ruwana, ba ruwana, wayannan yan zafi ne, wayannan yan tsanani ne, wayannan yan waye ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma suturan da zaki sa za a mutunta ki da, because suturan dan adam counts in your respect. Yayunki, kannanki, makota, da irin jarrabawan da muka samu a wannan duniyan, ki sani idan baki kame kanki da mutunci ba, Allah ba zai baki miji na gari ba, balle ya miki amfani a gidan auren. So wannan ilimi zai miki amfani ne in kin bi tattakin bi hanyar Allah. Wannan yarinya ba ta sa hijabi, ba taɓa sa hijabi ba. Sallan ma irin masu sallah anyhow su hakan nan. Sai ta tashi a gefe, abin da ta yi, muna ganewa, sai za ta je biki Kano. Za ta fita ta je biki Kano. Sai ta gaya musu, ta ce makawarta, dan Allah ki bani aron hijabi da niƙabin ki in sa, saboda zan je biki Kano, kuma lokacin da zan je za mu yi latti, ba za mu iya, muna ji ko, lokacin da za mu je za mu makara, ba zan iya yin make up ba. So zan yi make up daga Bauchi, sai in sa niƙabi kawai, sai in rufe dattin da ƙuran da zai shiga mun. Idan muka je kawai, ni kawai abin da zan yi kawai sai in wuce hall. Sai ta ce, eh, wacce yau zaki sa hijabi da niƙabi? Ta ce i mana. Sai ta ɗauki hijabinta ta bata, ta sa niƙab. Bus aka ba su za su tafi. Akwai mata biyar a ciki, akwai maza kuma a ciki za a tafi. Suna zuwa hanyar Kano sai barayi suka tare su. Barayi na tare su, aka fidda su gaba ɗaya. Ana fitar da su, matan aka tafi guda hudun na aka je aka musu fyaɗe, saura ita ɗaya. Wayannan mazan a dake wanda ba shi da kuɗi, a tsaga baya da kwalba, wanda suke da waya da kuɗi a kwakwace. Sai ogansa yana ce mata, ke ki zo ta nan, me niƙabi da hijabin da bata sa, Allah ya gwada mata shine ubangijinta. Sai ya ce mata, zo ta nan gefen, ki zo ta nan gefen, ki tsaya ta nan gefen. Sai ta zo ta gefe ta tsaya. Ya ce mata, mu ba ma taɓa kayan Allah, ki tsaya, bari a gama da su sai ku wuce. Kun yarda hijabi kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? To ba a zo nan gurin in gan ku da irin wayannan kaya yanzu tab wani sha'awa ba. An jima kuma idan za a yi biki ana DJ, kina can wurin kin zuba da albarkar. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine, a matsayinki na 'ya mace sai ki zo, yaya kike sallah, yaya kike ibadar? Za ki taɓa samu ki tsaya a gaban Ubangiji ki bautata masa, baki san yadda ake tsarki ba, baki san yadda ake alwala ba, baki san yadda ake sallah ba? Me zai baki wannan in ba ilimi ba? Idan har kin san ilimi kuma kina da addini, iyayenki sun goya ki, kin san ke ambasadan gidanku ce, ba za ki zubar wa iyayenki da mutunci, ki zubar musu da kima, ki zubar musu da daraja ba. Me za ki a wannan lokacin? Za ki san cewa Allah ya baki al'auran nan amana ne, shi yasa na ɗauko tun baya. Za ki aure, za ki hayayyafa, za ki je ki zauna ki nemi darajar. To tun farko kin san darajar kanki. In kin san darajar kanki, za ki san darajar mijin da za ki aura. Mun gane wannan? Tsarki ba za ki je ko a duhu ko ke ɗaya ne, wallahi tsoron Allah ba zai bar ki ki biya wa kanki buƙata da yatsan ki ba, wallahi ba za ki ba. Ko a duhu, balle ki ɗauki wani abu ki tsokala wa al'auran ki, wallahi ba za ki ba. Ballantana wani namiji ya ja ki lungu ya zubar miki da kima da daraja da martaba, kuma za ki zama uwar 'ya'ya, ki zauna a zamantakewar aure da shi, 'ya'yan da za su ce mamana, babana, kin ci amanan su. Ilimin ki ya yi amfani? Idan kika ga mai ilimi tana wannan, to tana da ilimi, ba ta da addini. Idan kina da addini, wallahi kin gwammace ki mutu babu aure da wani namiji ya ga tsarecin ki, wallahi. Mun gane? Haka ne? Allah da kanshi ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna min furujihinna ko wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka ne ko? A gaya wa mumunai mata su rintsa idanuwansu, su kiyaye al'auransu, kada su bayyana kwalliyarsu sai dai abin da ya bayyana. Ina ne ya bayyana? Fuskan da tafukan hannaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ne ya bayyana. To wannan ya nuna miki kiyaye hakkin Allah. Kuma wallahi billahi, kar ki ɗauka fita ne kina fitsara da maza a waje shine zai baki mijin aure na gari. A'a, auren rakin mu sun samu matsaloli yau da dama saboda mun yadda muna da ilimi, Irin na boko, irin na addini da ba mu kama shi da kyau ba. Mun yadda muna da wani ilimi na rayuwa, amma mun zubar da darajar mu, mun zubar da kiman mu, mun zubar da martabar mu. Da mun san iyaye ba sa barin 'ya'ya su tafi tertiary institution, musamman mata. Me dalili? Saboda suna sa a kai ki gidan aure da darajar su. Na faɗa, na sake na faɗa, iyaye ba sa taɓa kwanciya lafiya idan ba an je sun kai 'yarsu gidan aure ba. Lokacin ana amfani da kyalle, farin kyalle da kuka gani, miji ya yi mu'amalan aure da ita, a ɗauka abi layi layi, lungu lungu, kafin uwa za ta iya bacci. Wallahi idan ba yi haka ba, wallahi ba za ta iya bacci ba, don tana fargaban a ce mata 'yarta lalatacciya ne, a ce a mahaifarta, a cikinta ta haifi lalatacciya, wallahi tana tsoro. To ke kuma yanzu da kanki kike sadakar da kanki, kike rashin mutunta kanki, kike bayar da kanki a kanki akan idan za a baki duniya da abin da yake cikin duniya, na rantse miki da Allah bai kai ki bata kanki ba. Yau an zo idan kin bata kanki, ke hanya ɗaya ne, ke hanya ɗaya ne. Kun gani, iskanci iskanci ne duka, amma shi ɗa namiji idan ya kama hanyar iskanci, ya kama iska, baya masa illa a jiki. Nonansa ba zai faɗi ba, al'auransa ba zai buɗe ba, ke ne da damuwa. Nan karwa ba zai fito tumbi ya yi gaga ba, ba zai yi ba. Ke ga zunubi, ga lalacewan fata, ga kuma uwar wasu ce ke za su zo su zauna a mahaifanki, dotti ya hau kan 'ya'yanki. Ya yiwu? Wannan kuma ina faɗa ne, ko talla kike yi, ko talla kike yi, talla akwai masu talla masu kima, masu daraja, masu martaba. Dalili da yake sa wasu su yi talla wanda ya zama dolen dole, wallahi ya zama dolen dole, dole mu faɗa gaskiyar society nan. Amma cewa aka yi kawai don kina talla ki je ki ta buɗe wa jikinki wa maza, ko kuma kina zuwa islamiyya kina sa niƙabi da hijabi sai ki arga kai ki hotel don ki ga an yaya miki sutura, miki sutura don ki lalace ne? To wannan ya kamata ki gane. Idan kika zo zaɓen mijin aure, ilimi ne yake baki zaɓen mijin aure na gari. Ilimi ne yake baki zaɓen mijin aure na gari. Idan ba a yi amfani da shi ba, iyaye in suna da ilimin sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za su yi ƙoƙarin gaya miki su wane ne su. Dama kin san gidanku ya ake hira, ya ake tafiya, to al'umma za ta yi alfahari da ke. Al'umma za ta yi alfahari da ke. Muna ganewa? Za a sa idan kika ga yau mu duba 'yan sara suka, uwa ce ta haife su ko ba uwa ba? Boko Haram uwa ce ta haife su ko ba uwa ba? Kidnapping, bandits, masu zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, masu ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, duk wani zunubi da kika sani, uwa ce ta haife su ko ba uwa ba ce? Yau idan ta zauna ta musu tarbiyya na gari, ta musu tarbiyya na gari, society idan ta gyaru, kowa zai alfahari da ita saboda ita uwar al'umma ce. Wannan shi yasa dalilin ake amfani ake faɗan wannan kalma, educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne, because ke kike haifa standard al'umma wanda 'ya'yanmu za su zama doctors, engineer, za su zama malamai, za su zama duk wani abin da kika sani a society. Gurbin uwa ne. Uwa shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja uku, ya ba wa namiji ɗaya, saboda kina da wani irin baiwa da Allah ya miki, idan har ya taɓa al'umma, to al'umma ta lalace. Muna ganewa? Shi yasa ba a so a zaɓa uwa barkatan uwa. Muna ganewa? So wannan zai baki dama ki zaman auren ki lafiya. Idan aka zo neman auren, cewa aka miki kafin ki auren, sai na gaya muku dama ana da ilimi iri-iri, ko ba za ki taɓa yin komai a rayuwarki ba sai kin nema ilimin wannan abin kafin ki yi. Cikin ilimin da za ki nema, na farko za ki tambaye kanki wani irin namiji kike so ma tukunna. Kun taɓa zama, wayanda ba su yi aure a cikin nan ba, kin taɓa zama kin yi tunanin wani irin miji ne za ki aura? Kina tunanin mai kuɗi da zai kawo akwatuna 20, ko ɓarawo ne, ko ɗan luwaɗi ne, ko ɗan 419 ne, ko aro zai yi, shi ne yake so ki a zuwa nuna gidanku? Kina tunanin mijin da zai iya yin event na ƙarshe da za a saki a Instagram, a saki a Facebook, a saki a tozali, a ce wannan shine aure na ƙarshe? An auro an kawo miki rigan da zaki sa daga Turai, irin wannan bikin kike so? Irin wannan bikin kike so? Kina son bikin da za a taru maza da mata a yi lalata, darajar auren ki ya zuba, irin shi kike so? Irin shi kike so? To idan ba irin shi kike so ba, dole ki bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Dole ki san Allah ya miki katanga, ya miki ka'ida. Dole ki san wannan. Idan kina so ki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan gobe kiyama, ki sha ruwan Alkausara, kina son Annabi ya cece ki ranan gobe kiyama, dole ki tsaya a madakata inda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka sanya ki.
Matukar kin tsallake wannan layin, to tabbas ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. In kika tsallake wannan layin, wallahi billahi ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Cikin matsalan da zaki gane shine zaki zo ki haifa yara wasu iri lokacin kin tsufa, ki ga yadda suna bin su, ki rasa yadda zaki tuba, zaki tuba, Allah zai karɓa. Domin Allah cewa yake, inni lagaffaratun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtadaw. Allah yana gafartawa ne wanda suka yi tuba, suka yi imani. Muna ganewa? Wanda suka yi tuba, suka yi imani, suka yi Allah na suka yi aiki na ƙwarai, sannan suka shiryu. Amma dan Allah, duk iskancin da kika yi, idan nonon ki ya ɓaci, namiji ya sadu da ke, ko kin tuba, wannan dafin yana jikinki ko baya nan? An sa mana. Kun tabbatar da yana nan? Kin tuba fa? Kin tuba ba ki tuba, kuma Allah subhanahu wataala shine mai karɓan tuba, ya karɓa tubanki. Allah ya karɓa tubanki. Amma ki gaya mun, nono zai dawo daidai? Al'auran da aka zuzubar da ciki, aka ɓaɓɓata ki maza barkatai, zai dawo daidai? Ba samu illa ba? Kin danna niqabi, kin danna hijabi, za a yi aurenki. Wallahi kin tuba tsakaninki da Allah. Amma an je aurenki kuma miji ya ce bai yadda ba, gaba ya buɗe. A samu matsala ko ba samu ba? To wannan shi yasa dole ki kare mutuncinki da kimarki da darajarki. Mun gane wannan? Idan kika tsare wa'annan, Allah ya taimake ki, ki da farko tukuna sai ki bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Haka ne? An ce a binciki ilimin sa? An ce a binciki ilimi? Ha, ba ku gane ba kenan. Annabi cewa ya bincike ilimi ko addini? Cewa ya bincike ilimi ko addini? Saboda a ilimi za a iya samun matsala. Muna da mai addini ba shi da ilimi, muna da mai ilimi mai addini, muna da mai ilimi babu addini. Muna faɗa mai ilimi babu addini ko mai addini babu ilimi ko mai ilimi mai addini. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, na addini da mutumin kirki, wata yana da relationship, yana da hulk, muna ganewa, yana da mu'amalat. Idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. So tun daga lokacin ilimin da kika yi na addini, na islamiyyan nan, na malamanki, na iyayenki da suka karanta da ke, zai yiwu a ce yau namiji ya ce miki, "A wallahi zoben ki nan ya min kyau." Ki ce, "Haba Allah ko?" Kin sa akwai matsala ko? Kin sa akwai matsala ko? Ai yana taɓa ki haka, duk yanda zaki ki kare mutuncin kanki tun dare ki. Mutumin da ya je ba muharramin ki ba, ya za ku ki keɓe tare da shi? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum mace ta keɓe da wanda ba muharraminta ba, na uku su wane ne? Ya za a ki raka shi ɗakin aboki? Don menene? Ko ɗan uwanki ne, cousin ɗinki, akwai aure tsakaninku, ya za ku keɓanta a ɗaki ke kaɗai? Don menene? To baki san tsara kanki ba kenan. Tun wuri kar ki ba wa al'umma daman su yi gulmanki, su gaya maganganu, ki yi abin da mutane za su gani. Mijin da yake neman ki a lokacin ba muharramin ki ba ne. Ba na faɗa, na sake na faɗa, abin da nake targeting kenan yanzu. Mace mun kasu kashi kashi. Akwai macen da take da sha'awa, akwai wacce take tsaka-tsake, akwai wacce bata da sha'awa. Ana gane mace a idonta, ana gane mace a hannayenta, ana gane mace a wuyanta, ana gane mace a sharaɓanta, ana gane mace a yatsun kafanta, ana gane mace a bakinta. Inda ake gane mata yana da yawa. Idan iyaye mata suka san wannan darasi, baban ya sani, idan yarki ta kai wani level, nan da nan za a aurar da ke, ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba? An san wacce za ta iya zama ta yi karatu, an san wacce ba za ta iya ba. Kuma idan makaranta yana hana aure ne? Aure yana hana makaranta? Neman ilimi yana hana aure? Aure yana hana neman ilimi? Kun yarda da haka? Kun yarda? Kun yarda? Don haka idan kika samu mijin aure na gari, an yi istihara, an yi bincike akan shi, aurar da ke da wuri.
Yana da cikin abin da ya kasa barin al'umma nan ta zauna lafiya wallahi. Kuma iyaye, ina jan kunnen iyaye, irin aure-auren da ake yi yanzu na tashin hankali. Akwai aure-auren da ake yanzu na tashin hankali. Ba cewa aka yi kawai a ɗauki yarinya a bata aure ba, sai a ce ta zauna lafiya, ta yi ladabi, ta yi biyayya a gidan aure. Ta yaya za ta yi ta yi ladabi a biyayya a gidan aure an bata ɗan iska? Ta yaya za ta yi ladabi da biyayya a gidan aure baya ciyarwa? Ta yaya za ta yi ladabi a gidan aure ba shayarwa, ba iya mu'amala, ba sanin ya kamata? Zai yiwu? Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dakon addini daga Rabbal Izzati ya kawo mana, cewa yi wa maza, ya mashar shabab laman ista'a minkum bil ba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce ya aure. Haka ne, ikon nan ana magana yana da sana'a, yana da muhalli, yana da hankali, yana da lafiya. Ba haka kawai ake bashi ba. A'a, ai dan babbanmu ne, dan kawunmu ne, dan uwanta ne. Kuma wannan yasa in dan uwan ne ba za a yi bincike a kansa ba. Fannin aure daban, yan uwantaka daban. Fannin aure daban, yan uwantaka daban. Dole a bincika ga wani irin mutum ne. An je a'a ki rufa mishi asiri, ya je London, ya je Turkey, ya je ina, ya je ya dawo, ya gama shaye-shayen wiwin shi ya dawo, kin gama haddace Qur'anin ki, kin iya girki, kin iya mu'amala, kin iya komai, kina ta roƙon Allah ya kawo miki miji na gari. Iyaye su tursa saki, dole su ce sai kin aiki wannan. Dan Allah, wannan uban ƴaƴa ne da zai zo ya haihu? Wallahi billahi za mu tsaya gaban Allah kan 'ya'yan nan. Julaibib, Allah ya kara masa yadda, hadisai sun nuna cewa guntu ne, wada ne mummuna. Guntu ne, wada ne mummuna. Wata rana ya taba tara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulullah, ina ce aure sunnan ka ne. Ya ce ƙwarai da gaske. Ina ce wanda ya aure, wanda ya bi sunna, ya bi Allah, ya bi sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake shiga aljanna. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce, ya Rasulullah, na nema aure a garin Madina ban samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ce ka je wancan gidan, ka ce na ce a baka aure a gidan. Ya tashi, muna ganewa a takbir. Ya tashi sai ya tafi gidan. Yana zuwa gidan, to kowa ya san shi, kowa ya san Julaibib saboda halittar da Allah ya masa. Yana zuwa gidan sai ya ce masa baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ya zo ya nema wacce. Sai ya ce wacce? Sai baban ya fara murna, yana ta murna baban. Sai Julaibib ya fahimci cewa yana murnan nan fa kada ɗauka Annabi ne yake son yar. Yana ta murna, sai ya ce ba fa Annabi ba ne yake son yar, ni ne nake son, ni aka ce zo. Sai ya ce kai wa? Ya ce Julaibibi. Kai Julaibibi? Eh. Kai Julaibibi? Ya ce. Sai ya ce yana zuwa ya shiga gida, ya samu maman yarinya, ya zaunar da ita, ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya zo ya nemi auren 'yarmu wacce. Wace waccan? Suka zauna jimi jimi. Farko dai Annabi da ya tura ba su isa su ce a'a ba. Tunaninsu me za su ce wa yarinya? Wayanda suka san Allah, suka san manzo sallallahu alaihi wasallam, suna so su mutu da mutuncinsu da darajarsu da kimarsu, suna so su kwanta kabari ya lafiya. Ba duniyan ya dame su ba, Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka dame su. Ba ƙarya ya dame su ba, ba yaudara ya dame su ba. Sai kawai sai ta shiga, tana zuwa sai yarinyar ta sai ta fito ta ce mama da baban, na ji abin da kuke faɗa kuma zan yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba tura min mutumin da ba shi da mutunci ba, ba zai tura min mutumin da ba shi da kirki ba, ba zai tura min mutumin da ba shi da albarka ba. Ta ce za ta yi, saboda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari ka ce kana da wani zabi, duk wanda ya haka ya bata ne a bayyane. Wannan dalili idan har Annabi ne ya ce to ta bi umarnin Allah za ta yi. Aka ɗaura aure aka kai ta. Julaibibi ya je kasuwa zai je ya siyo abin da za a ba amarya mai daɗi ya kawo. Ya je kawowa sai ya ji ana hayya ala jihad, hayya ala jihad, za a fita fagen yaƙi. Sai kawai ya karɓi kuɗinsa sai ya siya makami da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Ana zaune yana sauraron Annabi, tawaga ta fito ya bi su, aka je aka yi yaƙi. Julaibibi ya yi ƙoƙari shi ma ya kashe kafirai. Aka zo kawai sai ga gawa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya duba ya ce musu, a wannan kaman gawan Julaibibi. Suka ce ya Rasulullah, gawan Julaibibi ne, biyo mu yayi shi ne ya aure. Aka ce ya biyo mu. Ya ɗaga gawan Julaibib ya ce Julaibibi dan aljanna ne, ya yi shahada. Matar da ya aura, Allahu akbar. Matar da ya aura bata gan shi ba ma, bai shiga ɗakinta ba, balle ta ce wani abu. Aka ce 'yar aljanna ce. Mamanta da babanta dukkan su 'yan aljanna ne. A takbir. Dan Allah, wannan kisan bai muku daɗi ba? Don me? Saboda ta bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Auren da zaki ki zauna lafiya, ki sani kin yi aure kin zauna lafiya in dai kin san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, kin gama. Cikin wayannan kisoshin an yi kisan wata baiwar Allah, mun sani ko? Kisan wata baiwar Allah da aka yi, ita wannan matar tana zaune a gida ɗaya da babanta. A gida ɗaya suke zaune da babanta, ita tana sama da mijinta, babanta na ƙasa da iyalansa. Gida ɗaya, matakala kawai za a hawa je sama. Me ake hawa je sama? Matakala ake hawa je sama. Shikenan, mijinta Annabi zai tura shi yaƙi, sai ya buɗe baki ya ce kar ta kuskura ta je ko ina idan baya nan. Ya ba da umarni ya tafi. Babanta yana ƙasa ba shi da lafiya, turowa aka yi daga ƙasa aka haura sama, aka ce mata babanta ba shi da lafiya. Bata tashi ta tafi ba fa irin bazar bazar. Shi yasa na ce miki, idan kina da ilimi, kina da addini, za ki bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Ba fa sakowa ta yi ba, amma ta yi tunanin mijinta aljannan tana duniya yana ƙarƙashin kafansa. Ta yi tunanin bin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ne, yi masa biyayya. Wallahi cikin hall ɗin da ƙyar za a samu mata biyu. Dukkan ma'anan da ƙyar za a samu mata biyu, don makar mu rantsuwa ne. Amma mata a ce gidanku na ɗaya, ki ce tabbijan baba na ya fi mun kowa, ni wallahi zuwa zan yi kaza kaza kaza. Tana zaune sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi ko zai iya mata izini. Annabi sallallahu alaihi ya surutu ya fara dawo, gadaka ya canza fa, gadaka na canzawa, gadaka na canzawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata tunda mijinta ya ce kar ta fita, kar ta fita, ta bi umarnin mijinta. Annabi yana da iko ya bata izini, amma saboda darajar namiji da kiman namiji, idan kin san darajar namiji da kiman namiji, ai ba za ki zo kina abin da kika dama ba. Haka ne? Bayan nan jikin babanta ya sake yin tsanani tsanani, aka tura a gaya mata, sai ta take tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ta bi umarnin mijinta. Karo na nawa? Biyu. A karo na uku baba ya rasu, aka sake tura mata, ta tura wa Annabi, ya ce ta bi umarnin mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Bayan an dawo ya tura ya ce a mata albishir, Allah subhanahu wataala ya ba ta aljanna saboda biyayyan da ta yi wa Allah da manzo sallallahu, Allah subhanahu wataala ya ba wa babanta, Allah subhanahu wataala ya ba babanta aljanna saboda biyayyan da ta yi na aure. Auren ya yi riba ko bai yi ba? Amma ke a yau a aurenki, a aure na, ba ma tunanin tsirata da iyayenmu da kawunanmu da 'ya'yanmu a cikin wannan auren. Muna tunani? Allah da kansa ya gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, masu ilimi, masu addini, masu sanin Allah da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya bambanta, bai ce ya ayyuhar rijal ba, bai ce ya ayyuhan nisa ba, bai ce ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ko ba ce ya ayyuhan nas ba ko, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku, iyaye ku tsiratar da kawunanku daga da iyalanku, ƴaƴa, dangi, makota, waye, duk ku tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Haka ne? Kin ga wannan? So ashe idan zaki aure, ba fa kanki kawai kike tunawa ba, kina tuna ƴaƴan da ba za ki haifa ba. Kar ki haifa masifa a cikin al'umma. Sai kin yi tanadi da ilimi da addini, ko ba sai kin yi masa ba? Sai kin yi kwalliya da ilimi da addini. Wallahi in ba haka ba za ki fada. Wayannan da suke aure suke zuwa TikTok ɗin nan, da sun san abin da ake nufi da Allah za su yi? Ke za ki zo kin san TikTok, kin san Allah a TikTok? Babu Allah ne a TikTok? Ba mutane masu amfani da addini su ci nasara a TikTok? Wayannan su ne wanda suka duk lokacin da aka gaya mun ma in sa dan kwali, lokacin nake ƙara ji zan yi rashin kunya da rashin mutunci.
Wa kike gayawa? Allah. Idan an zo ɗaki ana kawo ki, za ki yi alwala, ke ma shi ma zai alwala, zai sallah raka'a biyu, zai riƙe goshinki, zai yi addu'a, Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Yayi addu'a, ya zo ya zaunar da ke, ya tambaye ki yadda ake tsarki, yadda ake alwala, ya tambaye ki yadda ake sallah, ya gaya miki cewa su waye iyayensa, ya gaya miki mutuncin kansu, ya gaya miki cewa shi ajazi ne, tara ne bai cika 10 ba. Ibada kuka zo, ya ja hankalinki da yaushe da yaushe za mu riƙa karatu, yaushe da yaushe za mu iya zuwa ziyara, yaushe yaushe za mu yi kaza. Iyayenki iyayensa ne, iyayensa iyayenki ne. An zauna an yi wannan. Ya zo mu'amalan auratayya, ya san muqaddima ta auratayya, duk wannan ya sani. Ba zai in ko ya san Allah, kin san ba zai sadu da ke kina haila ba. Haka ne? Saboda ya karanta ya sani, kuma ya san illanta. Ba zai sadu da ke ta dubura ba, saboda ya karanta ya sani. Ashe ilimi da addini ya yi amfani, ba make kaɗai ba. Duk yanda zaki, ba yanda zaki ki yi aure lafiya ki zauna baki san addini ba, mijinki bai san addini ba, zauna lafiya, society ba zai taba zama lafiyayye ba. Muna ganewa? Shi Allah subhanahu wataala sai ya bar mu. Ai mu sani cewa Allah subhanahu wataala da kansa ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga al'umma, da aka cire daga cikin mutane. Saboda me? Dan mu wannan al'umma muna umarni ne da kyakkyawa, muna hani da mummuna. So long as you don't belong to that, but you don't belong to this society. Mun gane wannan bambancin mu da sauran al'umma kenan. To ke ba kya ba da shawara, ba amfana da ke, ba cin riba da ke, ba komai. To idan kika yi haka za ki samu matsala, 'ya'yan za su samu wani iri. In aka zo za a sadu da ke, miji zai addu'a, Allahumma jannibna shaitan wa jannibna shaitan ma razaqtana. Idan babu wannan addu'an, ba afkawa zai kamar dabba ba. Shaidan an ce mana yana bin cikin jini, kamar yana bin cikin jikin mutum kamar da jini yake gudana. Haka ne? An samu matsala ko ba samu ba? To wannan abin ya kamata mu bibiya muna ganewa. Now, a cikin wannan da zaki gane da kyau, yar uwana musulma, shine masifan da ya addabi doron ƙasa da zaki samu ba zaki zauna lafiya a auren ba. Kin ga yanzu na ɗauko miki tattaki yanda zaki aure ki zauna lafiya, yanda ilimin ki zai miki amfani a society. Wannan ne kika sani cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne ko? Maza su ne sama da mata, saboda dama kafin ki zaɓa an yi bincike. Na gaya muku an yi binciken komai, ki zo ki zauna. To ke kuma biyayya zaki masa yanzu, biyayya zaki masa, biyayyan wanda bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yaya zaki zauna lafiya? Duk mai ilimi ita ne ta san ba za ta daga murya akan mijinta ba. Mai ilimi ita ce ta san tana sanya sutura saboda mijinta ya gani ne. Mai ilimi ta san tana mutunta iyayensa. Mai ilimi ita ce wacce take tsafta a gida. Mai ilimi wacce ke ita ce ba za ta ba mijinta kunya ba. Mai ilimi ita ce wacce take kamanta abin da ta karanta a gidanta. Mai ilimi ita ce ba ta tona wa mijinta asiri. Wayannan duk sample ne na mai ilimi. Mun gane bambancin? Kina ganewa? Now, idan ba ki wa'annan tattakin ba, al'umma za ta samu matsala, gidan aurenki zai samu matsala. Ta yaya? Mata muna ganewa? Kafin ɗora nan ɗin, muna ganewa, sai aka kawo wata masifa da wata bala'i. Masifa da bala'i. Iyayenmu da yawa idan mun ce, na san lokacin da wannan biography da ta bayar, ita ce irin abubuwan da yake mun wahala ko na gaya muku, iyayenmu ba su iya fitowa a faɗa maganan tsarki ba. Mazaje malamai suna jin kunya su fito su faɗa maganan tsarki. Idan an karantar da yara sai su riƙa kallon malami kamar ɗan iska. Haka ne? Time yayi ne? Time yayi? Muna ganewa? Maimakon a gyara miki zama, uwa kenan, ilimin uwa ko? A gyara miki zama, a gyara miki inda ake cin abinci, a gyara miki yadda ake gaisuwa. In kika saba mutunta mahaifinki, mutunta 'yan uwanki, maƙota da danginku, definitely in kika saba wannan, to ki rubuta ki ajiye, za ki zo ki dawo kina mutunta mijinki. Amma uwa da ta saba zagin mahaifi akwai matsala. Mun gane wannan? Cikin wannan sai ki gane sai aka ɗebo maganin mata. Maganin? Ko ba ku sani ba ne? Ai, na ɗauka za ku yi walle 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 ne. Kun san maganin mata ko ba ku sani ba? Good. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Muna ganewa? Maganin mata akwai na halal, akwai na haram.
Akwai abubuwa Allah ya yi duniya a siffa huɗu, ya yi ɗan adam a siffa huɗu, ya yi zafantaka, sanyantaka, ɗanyantaka da busantaka. Kun ga wayannan abubuwa guda huɗu shine ɗan adam. Idan kina haila, muna ganewa? Idan kina haila ko kika yi bari ko kika aihu, kina me? Ɗanyantaka. Idan kina haila ko kika yi bari ko kika aihu, kina ɗanyantaka. Kwayan halittar sun canza. A wannan lokacin abin da za a yi wa mai aihuwa da mai bari ke ma za a miki, amma iyaye da yawa ba san ilimin ba. Wannan yasa aka koma maganin mata fafa. Su waye masu maganin matan? Ba mu ba ne Juwairiyan? Ko ba mu ba ne? Ko ba Juwairiyan ba ne? Ana wannan yar iskan malaman, ko ba ka ba ne? Muna ganewa? Na faɗa, na sake na faɗa, na ce duk wanda ya zage ni a gabana, a bayana, a lunguwa, duk na yafe. Duk na yafe, Allah yafe mana. Mun gane? Now, a cikin wannan, idan kina haila, ana son ki riƙa shan abu mai ɗumi. Bari in ƙara ma uwa wannan ilimin kafin mu wuce daga nan. Muna ganewa? Ana so ki riƙa shan abu mai ɗumi. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dariya kyakkyal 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 ko? Dariyan nan ko? To yana daga cikin abin da yake ɓata hormones ɗin yaya mata. Mun gane wannan biyu? Idan mace tana haila, ba a son tana tubewa ta zauna a gindin fanka ko a gindin AC direct, ko ba ko ki sa wani riga ki rufe jiki. Mun gane wannan? Idan kina haila, ana son ko in zaki askin jikinki ko hammata, ki yi amfani da tumatir. Muna ganewa? Ki yi amfani da tumatir ko lemun tsami ko dankalin Hausa ko dankalin Turawa ko cucumber. Kowanne kika goga da shi zai taimake ki. Mun gane wannan? Idan wurin yayi baki, ya fiye baki, kin san coffee? Kun san coffee? Coffee da ake shan tea da shi na coffee. Kun san coffee ko? Kun san coffee? Ki ɗauki kwai, yalon ki cire shi. Wannan yalon farin, sai ki zuba coffee a ciki. Sai ki ɗan sa lemun tsami a ciki, sai ki gauraya. Sai ki ɗauki auduga ki goggoga, ki ga abin da zai faru. Da matsa matsinki da wurin duka, in kika goggoga, kika ɗan shashafa, kika goga, ki bar shi minti 15 zuwa 20, samu ruwa ki wanke, ki ga yadda wurin zai riƙa fari. Haka zaki. Wannan haɗin kuma da na yi, zaki yi amfani da shi a jikinki duka, ki gyara jiki. So in kika tashi aure, ba sai kin je wurin wata ta buɗe ki tsirara ba. Ni wai tana miki dilke, yar uwa. Wai tana miki dilke. Tana miki dilke. Wani irin lalacewa ne, mace baki san ilimin dilke ba. Don me? Mace baki san ilimin dilke ba? Garin alkama, ana cin tuwon alkama nan? Garin alkama, ki zuba madara a ciki, ki zuba ɗan zuma a ciki, ki gauraye, ki je ki goge jikinki, komin bakin ki ga yadda jikinki zai kyan gani. Muna gane wannan? Ki nema carrot, ki nema carrot, lemun zaƙi, ki nema grater da ana yin na kuɓewan nan, ki goggoge bayan, ki goggoge, ki goggoge, ki goggoge, ki goggoge, ki haɗa shi da garin alkama, ki ɗan sa masa turmeric kaɗan a ciki, ki haɗa da madara ko da zuma, ki goge jikinki. Ga darbejiya ina gani ko ta ina, ko ki ɗan jajjaga darbejiya, ki sa mishi turmeric, ki sa gishiri ko ki sa siga, ki goge jikinki. Malamai sun ce ku kawo biro, ba ku kawo ba. Ana rubutawa? Ko da yake duk inda kuke ɗauki wayanki, ki buɗe Salaha, ki je YouTube, ki buɗe Salaha TV, duk abin da na faɗa za ki gan shi. Muna gane wannan? Muna ganewa? Ki je ki samu, kina son gashin ki yayi kyau, ki zama yar ziza. Haka ne? Ki samu tafannuwa. Ko ki samu. Okay. In takaita ko? In takaita? To, muna ganewa? Muna, lecture, har na yi awa ɗaya ne? Har na kai awa ɗaya? Haba. Kuna ji? Kuna ji wannan? Wanne ne ma zan faɗa kuma? Tafarnuwa, tafarnuwa. Idan kika samu tafarnuwa ba, sai ki samu man zaitun ko man ɗanyen kwakwa, sai ki rage wuta ƙasa ƙasa a gas ko a risho. Ƙasa sosai, ki samu pan ki sa, in kika samu ruwa, ki zuba ruwa a abun frying pan, ya ɗan tafasa, ko ɗan tasa haka ya tafasa, sai ki samu kwalba ko na Bama ko irin kwalban turaren da kuke a Maidugurin nan. Ai, nan ba ku ne masu turaren wuta ba? Sai wannan kwalban ɗan haka, sai ki sa man kwakwa Ko man zaitun a ciki. Sai ki yanka albasa, ki samu albasa ki yayyanka, ki yayyanka, ki zuba a ciki. Sai ki samu tafannuwa, ki bare shi, ki yayyanka, ki yayyanka, ki zuba a ciki. Sai ki samu citta, ki wanke shi, ki yayyanka, ki yanka ɗanyen citta, ki zuba a ciki. Sai ruwan yana tafasa, yana steaming ɗin man. Wannan abin da kika sa ciki yana shiga, yana shiga har yayi ɗumi, yayi ɗumi. Sai ki sauke shi, ki rufe, sai ki ajiye shi ya ɗan tsumama, sai ki tace shi. Duk inda dandruff yake, wannan su koren su dandruff, gashin ki ya rufu, zaki ga gashin wurin yana tashi, kuma gashin ki zai baki mai kyau. Mun gane wannan? A gurguje, an ce mun akwai tambayoyi, so zan ansa tambayoyi a gurguje. Idan auren ki zai samu matsala, muna ganewa? Na farko akwai rashin zaɓen aboki ko abokiya na gari. Muna ganewa? Auren da zaki samu ya samu matsala, kin zaɓa aboki ko abokiyar zama ba na gari ba. Ka zaɓa abokiyar zama ba na gari ba, kin zaɓa abokin zama ba na gari ba, kin je kin bi kyalkyal banza, dole a samu matsala. Lokaci kankani ne yanzu suna ji na, na shiga gidan sarki, zaman farkon da zan yi, wayan da aka kira ni, dukkan wanda muka zauna da su suna ji na. Wayan farkon da aka kira ni, kuka take da hawaye, ta ce tun da ta haihu ya daina santa. Tun da ta haihu ta fara samun matsala. Shi bai yadda ba, abin da ya yadda da shi shine kawai a je a yi soyayya. A yi soyayya, bai san ilimin za a haihu a auratayya ba, bai san ilimin ciki ba. So idan namiji ba nagari ba ko mace ba nagari ba, akwai matsala. Mun gane? Na biyu, akwai rashin ɗaukan auren a matsayin ibada. Shi yasa na koma baya tun daga ƙasa na ɗauko. Idan kin san auren ibada ne, Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce a yi auren, za ki gyara ko ba za ki gyara ba? Ba za ki ji kafafa ki masa komai ba. Tausan nan za ki masa, masa guga, yi masa wanki, yana fitowa kina yallaɓai, zaki zaki ne, zakin Juwairiya ya fito, kowa ya kauce. Ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye yallaɓai, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mun kai, abinda kake nema na alkhairi Allah ya baka, Allah ya tsare, Allah ya baka halal, ka kawo mana mu ci halal, mu sha halal, mu mana so, Allah ya raba ka da sharrin makiya, mata duk su kauce, nawan ya fito, Allah ya tsare nawan. Ba zai ji daɗi ba? Ba zai ji daɗi ba? Kin riƙe jakan shi rib rib rib, kin kai mishi bakin ƙofa. Idan ba jaka ki riƙe ba, riƙe hulan shi, sai an zo bakin ƙofa ba shi. Yana farin ciki, kina farin ciki, kin san ibada kike yi. Kafin ya dawo kin gyara gida, kin yi tsafta, kin dan sa kwalli, kin sa jan baki, kin karkata ɗauri. Yana zuwa abinci daidai gwargwado na abinda Allah ya hore muku kin dafa. Kin zo yana jin turaren wutan ku na gadaka yana tashi. Eh, yana zuwa tana mai gida barka da dawowa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. An sa tabarma ya zauna, an ba shi ruwa. Kin san ibada kike yi saboda miji na gari ne, ke ma mata ta gari ne. Haka ne? Haka ne? Kuma kin san duk abin da kike yi mala'iku suna rubuta miki lada. Kin san baki zo duniya a banza ba. Kar ki je ki zaɓa wani jaga-jagan miji ki zo ki dame mu da magana. In an ce a bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai mu ki, sai an yi auren an samu matsala, sai a dami malamai da tambaya. Wannan shine gaskiyan al'amari. Yawa, mun kasa nutsuwa. Auren nan wallahi ko mun ki ko mun so, ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu ba su yi aure ba wallahi. Amma ki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma is very important. Muna gane wannan? Sai na rashin gina auren akan gaskiya. Duk abin da kai, an ce ƙarya fure take yi ko? Ba ta 'ya'ya. Ya je ya aro babban riga da mota ya zo. Kin zo gidan an jima, an zo an ɗauki ciki, kin ga duk abin da ke faɗa ƙarya ne. An je an nemi guest house ɗin wani an baku kun zauna. Can an yi wura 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 kawai. An zo ga shi abin nuna kulaku ne. Me zai faru? Kiyayya. Haka ne? Wallahi gwara ustaz ya zo miki da gaskiyan shi. Ustaz ya ce miki ga gona na, ku zo ku zauna, Allah shine Ar-Razzaq, Allah zai buɗa. Ko? Sannan ɓoye aibu da rashin bincike. Kina da aibu ki faɗa. Aibun nan shine na farko, a cuci, a cuci, a daina sa duwawun ƙarya, a daina sa nonon ƙarya. Eh, na faɗa. A daina sa duwawun ƙarya, a daina sa nonon ƙarya, a ji tsoron Allah. To, rashin rintsa ido, mummunar kishi, gori da rowa. Rowa, gori hali ne na shedanu. Gori da rowa hali ne na shedanu. Sai kuma rashin sanin darajan surukai. Maman shi mamanki ne, baban shi babanki ne, haka shi ma.
Lokacin da kika wayi gari, idan maman shi muguwa ne, zai canza mama ne? Dan Allah, ba ta da daraja da kima da ta haife shi kika aure shi? Ki dinga duba alkhairin ta fa, ki daina duba sharrin ta. Duk bakin halin ta dai ta yi naƙudansa ya aure ta, ya aure ki. Mun gane? Mu daina, in mamanki ne zaki canza ta ne? Wata ma in mamanki ne zaki dinga ɓoye halayyar mamanki. Muna ganewa? Sai me? Rashin tattaunawa. Mu waye da Allah. Cikin abin da nake karantar da mata daga yau, ga tsirarrun maza nan, na san malamai ne, ga suna a gefe na ko? Mijinki ya dawo daga sallan asuba, kina so ki baza ilimi, ki baza addini, ki koyi da sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yada sallama, sai ki masa haka: "Salamu alaikum wa rahmatullah, mai gida, ina kwana, ina gajiya?" Da rana ya dawo, "Mai gida, salamu alaikum, ina kwana, ina gajiya?" Akwai body contact ko? Akwai body contact, ana musabaha. Idan kika saba musabaha da mijinki, ba zai miki wahala ki ce ba, "Bari in gyara maka riga, mai gida," zai tsaya saboda akwai body contact. Ko a gaban maman shi ne za ku yi musabaha, za ki musabaha da maman shi, za ki musabaha da shi, kannansa, kowa an saba. Sai a ce, "A dama almajira ne, ta saba." Kin saba musabaha da shi, to taba mijinki ba zai miki wahala ba. Kulli yaumin an dame mu da tambaya, baya nunawa in kitso na yayi kyau, baya kaza. Bayar Allah, amfanin ilimin ki kenan. Mijina Juwairiya daban, mijinku daban. Ni mijina ko ya gani ko bai gani ba, dan kwali na zan cire in ce, "Yallaɓai, baka gani ba ne ko bai yi kyau ba ne? A bani wani abu mana." Na waye kitson? Na waye ne? Sai na tsaya ya bi ni, in bai lura ba zan sa ya lura, dole ya lura mana. Koya ne? Ha, auren kike yi, ibadan kenan. Mun gane wannan? Sai rashin bawa juna lokaci. Don Allah, ina amfani da wannan dama, a takbir! Idan ba ku yi shiru ba, zan ajiye mic din. Idan ba ku yi shiru ba, zan ajiye mic din. Ina so in yi amfani da wannan dama. Maza, mazaje, mazariya maza, abokanan tarayya, Allah subhanahu wataala shi ya baku wannan ragama na mulki. Ko mun ki ko mun so, a ƙasan ku muke, haka Allah ya sanya mu. Amma ku ji tsoron Allah. Duk duniya ba mu da inda za mu je mu kai kukanmu, mu zauna mu samu nutsuwa, sai a gindin mazajenmu. Mun bar gidan iyayenmu, mun bar uwa, mun bar uba, mun bar yayu, mun bar ƙanne, mun zo aure. Ku kuma da yake ya kamata ku zo ku zauna da mu, a zauna a ji shawar mu, ba da shawarwari, ko a ji matsalolinmu, ko muna ba mu da lafiya a nuna mana concern, sai aka nuna mana ba mu isa ba. A lokacin maza za su tashi su fita, ko amfani da wayansu, ko su je neman wasu matan a waje su yi musu kwalliya su bar mu. Wannan yana da cikin abin da yake sa mata ciwo. Wannan yana da cikin abin da yake sa mata su kauce wa hanyar Allah. Wannan yana da cikin abin da yake sa mata su bar aurarrakin su. Dan Allah maza, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa rayuwar amana ne, za mu tsaya a gaban Allah. Dukkan abin da bai fi taimakekeniya a rayuwa ba. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Allah ya ba ku haƙuri, mu ma matan Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya zaunar da mu lafiya. Da wanda nake cewa akwai saura, amma gaskiya zan tsaya, ku yi haƙuri. Wallahi Gadaka kun samu. I came in a very good time. I gave you what you people are supposed to have, and alhamdulillah. Kun ji ko? Ku yi haƙuri. Ni abin da nake so in tafi, ina ɗana yake? Ina yake? Ina so ka surveying mun at least 20 to 30% of women a Gadaka. Let me hear from you ko an samu canji ko ba samu ba. Idan an samu canji a Gadaka, wallahi billahi zan dawo Gadaka. In an samu canji, idan maza sun fara cewa akwai canji a Gadaka, in Allah ya so ya yarda zan dawo Gadaka. Dan Allah mu sa darussan da muke yi, malamai, mazaje, yayu, kanne, kowa ya san an samu canji a Gadaka. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, ya saka wa malamanku da alkhairi, ya zaunar da mu lafiya da mazajenmu. ‘Ya'yanmu da ba su yi aure ba, Allah ya ba su nagari. Za a yi tambayoyi, bari mu saurara mu ji kuma tambayoyi mu ansa ko? Amma Allah ya muku albarka, ai shiru da Allah, banda surutu. Allah ya muku albarka. Wallahi kun burge ni, ba zan yi ƙarya ba, gaskiya kun burge ni. Wallahi kun yi ƙoƙari sosai. Ban zata za ku iya yin shiru haka ba. Allah ya muku albarka.
To ai shiru a ƙarasa.
التكبير.